Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, kuna jin mu, kuna sauraron mu kan tsaye kan Isha FM, suna na Muhammad Ibrahim. Yau in Allah ya so ya yarda mu da babban malaminmu a Sheikh Musa wanda aka fi sani Asadi Sunna. Insha Allah mu da shi za mu tattauna abinda muka tattauna, insha Allah amfanin da ke cikin, insha Allah za mu ɗauka. Daidai da wanga lokaci, Sheikh, muna maka sallama na musulunci, muna ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sheikh, muna maka godiya da karɓan invitation mu da wanga lokaci. Na san dare ne, amma muna fata Allah ya sa wanga ya zama sakamako na shiga aljanna mu da kai duka tare baki ɗaya. Na'am Sheikh.
Na'am.
Gabanin mu soma, insha Allah, a takai cikin karamcin lokaci, cikin one minute za ya gaya muna, mun san ka da suna a Sheikh Asad Sunna, a Sheikh Asad Sunna. Shin lalle sunan kenan ko dai menene asalin wannan suna, Sheikh?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda ka faɗa, sunana Musa, sunan mahaifina Yusuf. Ni haifaffen wannan gari ne na Kaduna, yayin da mahaifina mutumin birnin Kebbi ne, a wani ƙauye ana ce masa Mungadi. Tsakanin garin da aka haifi mahaifina zuwa garin ainihin wato Jega, kaman wato bai wuce kilomita ainihin wato 30 haka ba. Shine abin da ke tsakanin wa'annan, tsakanin garin da aka haifi mahaifina zuwa garin Jega bai wuce kilomita 30 ba. Mahaifiyata kuma mutuniyar Kano ce, haliyan yanzu haka tana da rai, amma mahaifina ya rasu tun ina yaro ɗan ƙarami, a lokacin da ban wuce shekaru kimanin kaman 8 ba haka a ainihin wato duniya.
Na'am.
So wannan ta ɓangaren suna kenan. Suna na kamar yadda na faɗa yanzu, a Musa Yusuf, wato suna na Musa, sunan mahaifina Yusuf. Kamar yadda na faɗa, ni mutumin birnin Kebbi ne ta ɓangaren uba asali, sannan kuma mahaifiyata mutuniyar Kano ce, nan Rogo a local government. Ni an haife ni a nan, amma ƙaddara ta Allah ta sa na yi yawace yawace, ban rayu a guri ɗaya ba tunda na taso a rayuwata. Na shiga can, na shiga can, na shiga can, na shiga can. Wannan shine mataki na farko. Mun fuskanci ƙalubale na rayuwa ƙwarar gasken gaske da wahalhalu. So amma duk abin da kaga Allah Maɗaukakin sarki ya yi, yana da hikima cikin zartar da abubuwansa. Ko ɗan adam ya sani ko bai sani ba, yana da hikimomi da yasa yake tsara abubuwansa haka. Shi yasa yake da alhujjatu albaliga, sannan yake da alhikmatu tamma. Alhujjatu albaliga, hujja wacce ta kai makura, duk abin da Allah ya sa yayi abu, to shi Allah ta ɓangaren sa akwai dalilin da yasa yayi haka, ko ka sani ko baka sani ba. Sannan alhikmatu tamma, hikima cikakkiya, yana da hikimar da yasa yayi abu da dalilin da yasa yayi abu. Shi yasa Allah sai ya ce la yusalu amma yaf'alu. Duk abin da Allah ya kada a tambaye shi me yasa yi kaza. Amma wahum yusaluna, su bayi su kan duk abin da suka yi dole sai an tambaye su me yasa sun ainihin wato yi kaza. Wannan shine. Da haka za mu ga cewa a suratu sharhi, wato wacce aka fi saninta da alam na sharaha laka sadraka, Wa wada'ana anka wuzraka alladhi anqada zaharaka, wanda Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa alam nasharaha laka sadraka, ashe ba mu ba ne muka ainihin wato wasa a ƙirjinka. A wannan sura ta suratu sharhi, wanda a ƙarshe ƙarshenta Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wani abu wanda yake yana da muhimmanci ƙwarar gasken gaske. Da ya ce wa annabi alam nashrah laka sadraka, shine malamai suka ce alam nafsah bil hikmati wan nur wal iman, ashe ba mu muka yalwata kirjinka ba, muka cika shi da hikima da haske da imani. Wannan shine, wannan hamza ce al-istifham ne amma litaqrir, da ma'anan tabbas haka abin yake. Allah ya cika ƙirjin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da hikima da haske da kuma ainihin wato imani. Dan haka sannan abu na biyu Allah sai ya ce wa wada'ana anka wuzraka, ma'ana muka kayar da duk abin da yake yana da nauyi a kanka. Nan malamai sun ce wuzraka shine hilmaka aw ib'ar risala, abin da yake da mugun wahala na ɗaukar annabta wanda zai sa mutum ya kasa, Allah sai ya kayar da annabi wannan. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce allazi anqada zaharaka, abin da zai nauyaye bayanka. Sannan sai ya ce wa rafa'ana laka dhikraka, muka ɗaukaka ambatanka, shine waja'alnaka aliya sha'ani, muka sanya sha'aninka ya zama maɗaukaki, rafi almanzila azim alqadri, wa ayyu manzilatin arfa'u min an-nubuwa. Wani matsayi ne ya kai annabta? In Allah yana so ya ƙare maka matsayi a duniya, daga ran da ya ɗauke ka ya ɗora ka ce kai annabi ne, ya ƙare maka matsayi. Allati manahaka Allahu ta'ala, wacce Allah ibaka. Wa ayyu rif'atin akbaru min an tuzkara ba'da zikri fi kulli shahadatin. Wani zikiri ne, wani ambato ne wanda Allah zai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a ce ba za ka shiga musulunci ba dole sai da sunan Allah da sunan annabi. Lokacin duk da zaka ce la ilaha illallah dole sai ka ce Muhammadun Rasulullah. Sanda zaka ce ashhadu an la ilaha illallah dole sai ka ce wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sanda duk za a faɗa a kiran sallah, in an kira sunan Allah dole sai an gwama shi da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sanda duk za a yi tayar da iqama, yayin da za a kira sunan Allah dole sai an kira sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sannan Allah ya ce fa inna ma'al usrin yusra, shine inna ma'al addiqi fardan wa ma'al shiddati makharajan. Tare da kowane kunci akwai mafita, tare da kowane tsanani akwai mafita. Idza tada'a tadarra al insanu bis sabri, lokacin da ɗan adam zai yi tadarru'i ya kankan da kai zuwa ga Allah ta hanyar haƙuri, wa tawakkal ala Allah, sannan ya dogara ga Allah. Sai Allah ya faɗa ya ce inna ma'al usrin yusra, inna ma'al usrin yusra. Da haka sai ya ce thumma akkada ta'ala ala anna ma'al usri yusran idza qabalahu al-insanu bis sabri wa akhadha bil asbab li tafrijihi. Tare da kowane tsanani akwai sauƙi. To akwai sanda musiba za ta zo maka, kai kana ganin matsala ne, damuwa ne, sannan a kankin kanta tana ɗauke da wasu alhairai wanda ba za ka iya sanin hikiman Allah da yasa ya tsara maka haka ba. Yanzu mu ɗauki rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Malam Muhammad.
Na'am.
Duk mutumin da ya taso da mahaifinsa da mahaifiyarsa ya girma tare da su, ya san irin gudunmawa da iyaye suke ba ɗansa a lokacin da ɗan yake buƙatar a bashi gudunmawa.
Haka.
Amma sai maga cewa manzon Allah tun yana ciki kafin ya zo duniya Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifin. Ya zo duniya da shekara 6, Allah ya jarrabe shi ya ɗauke mahaifiyar. Yana da shekara 8, lokacin da za a ce kana da uwa, kana da uba babu su, idan kana da kakanni za ka ga suna nuna maka soyayya da ƙauna. Yana da shekara 8 Allah ya jarrabe shi ya ɗauke wato mahaifinsa a kakansa wanda yake kula da shi, Abdulmuttalib.
Na'am.
Yayin da ya ɗauke kakan nasa, sai aka bar shi hannun ɗan uwan mahaifinsa shine Abu Talib.
To idan ka kalli irin wannan tsarin da Allah ya wa rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to za ka ga a tattare da ita a lokacin da ya taso a matakin farko akwai musiba tattare da ita, domin rashin mahaifi ba ƙaramin musiba ba ne ga yaro ɗan ƙarami. To a kuma daidai lokacin da zaka ga akwai hikima ta Allah wajen tsarawa annabi irin wannan tsarin rayuwar, domin akwai wasu rigingimu da annabi zai fuskanta, Allah yana so ya ɗora masa jagoranci na duniya. Ya rayu rayuwa shafi biyu, rayuwa ta cikin birni, sannan ya koma ya rayu tare da mutanen ƙauye, mu'amala da dabbobi wajen kiwo, wanda wannan kiwon za mu ga cewa hadisi ya tabbata a Bukhari, annabi ya faɗi cewa wannan kiwo ɗin sana'a ce ta ainihin wato annabawa. Bayan sana'a ce ta annabawa, Ƙur'ani ya yi ishara cewa annabawan suna yin kiwo. Idan mun tafi lokacin da Annabi Musa yake dawowa daga garin Madiyana zai dawo Misra, yana hanya Allah ya yi magana da shi a wannan kwari da ake ce masa Tuwa. A cikin abin da Allah ya ce wa Annabi Musa, wa ana ikhtartuka, ni ne na zaɓe ka. Fastami lima yuha, ka saurari abin da zan maka wahayi. Sai ce innani ana Allahu, ni ne Allah wanda ke magana da kai. La ilaha illa ana fa'buduni wa aqimis salata li dhikri. Inna sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Sai ya ce fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha wattaba hawahu fatarda. Sai Allah ya tambaye shi ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama? Qala sai ya ce hiya asaya, Allah wannan sanda ta ce, atawakka'u alaiha, ina kishin gida akanta, wa hushu biha ala ganami, sannan ina kakkaɓo ma dabbobi na ganye da ita, waliya fiha ma'arib ukhra, sannan ina wasu bukatun na daban. Malam Muhammad, menene hikiman Allah da yake sanya annabawa ya zamanto galibin su ko dukkan su zama suna da ta'amuli da kiwon dabbobi? Saboda abin da ake sa rai, duk mutumin da zai haƙuri da dabba wajen mu'amala da ita, to yana iya yin haƙuri da wautar ɗan adam, duk yadda ɗan adam ɗin yake da wauta da ganganci. Wannan shine dalilin da yasa kaga Allah ya sunnanta wa annabawa yin kiwo lokacin da suke ainihin wato tasowa. To shi yasa za mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah ya tsara masa a rayuwarsa cewa yayi kiwo, domin rayuwa da wannan ko sabawa da wannan rayuwar ita ce za ta ba annabi damar yin haƙuri lokacin da ya zo zai kira mutane zuwa ga Allah. Haƙuri na ainihin wato a komawa zuwa ga Allah ta yadda wato duk yadda ɗabi'un mutane suke da wauta da ganganci, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana iya yin haƙuri da su. So mu ma haka ta janibin rayuwa, Malam Muhammad, an fuskanci matsaloli. Mahaifina ya bar duniya ina da shekara bai wuce 8 ba, wanda wannan yasa aka ɗauke ni da ni da ‘yan uwana aka bar garin Kaduna da mu, aka tsallaka aka mayar da mu garin mahaifin. Na taso na daga nan ne Allah ya kaddara min tafiya makarantar allo a Kano, wanda malaminmu har yanzu ina ganin in ba kwanan nan ya rasu ba, ana ce masa Malam Sule, Malam Suleiman, muna ce masa Malam Sule Sayyadi. Mutumin shi wannan garin namu ne na Mangadi, amma yana Kano haliyan. Akwai wata unguwa a Kano ana ce mata Dukkurawa, kusa da Jakara. Ina ganin ko yanzu mutum ya je ya bincika ina ne makarantar 'yan Sokoto, to za a faɗa masa makarantar, wanda nan ne makarantar farko inda na fara yin karatun allo a matakin farko. So yanayin tsarin makarantar yadda take, za ka fara haɗa babbaƙu da farfaru kamar yadda aka sani da, irin su alu an baki wahi wazal ba alu baki lallan haƙuri da makamantansu. So in ka gama haɗawa, to haka za ka dinga yin rubutu a allo, kana iya karatun har ka wanke ka wanke ka sake yin wani. A idan ka kai suratul Ahqaf izu 10, to tsarin makarantar mu, to sai ka ajiye yanzu amfani da allo, sai ka ɗauko ƙur'ani irin na Warshi mai falle fallen nan, sai malami ya karanta maka wannan izu ɗaya.
kai kana saurararsa. Idan ya karanta izu ɗaya kana saurararsa, to daga nan ne a wannan izu ɗayan da aka karanta maka za ka yi ta karatunsa har kwana 7. Kwana 7 za ka yi kana karanta wannan izu ɗayan. A wannan lokacin da na je makaranta, galibin karatuttukanmu ko lokutan karatu ya fi yawa. Za ka ga ɗan lokacin da za a je a fita a nemo abinci ba shi da yawa. Ma'ana lokutan karatu sun fi yawa. Akwai karatu da asuba, akwai da safe, akwai da rana, akwai da yamma, akwai da daddare. Wanda kusan za ka ci ƙaranci a kullum daga asuba ana yin karatu sau huɗu ko sau biyar. Wannan shine ainihin wato tsarin da makarantarmu take da shi ta allo. So wannan tsarin ne za a bi har lokacin da za a dinga bibiya maka izu ɗaya ɗaya, izu ɗaya ɗaya, har sai ka kai Ƙur'ani ƙarshensa. To sai a zo a ce to wane ya sauke Ƙur'ani. Makarantarmu ba makaranta ba ce da ake yin hadda. Wannan shine tsarin da ɗalibai suke bi wajen sauke Ƙur'ani a ita wannan makaranta ɗin. So sannan kuma ana karatun littattafai na fiƙihu da sauran littattafai wanda suke da alaƙa da ɗariƙu, tunda a lokacin na san da dama daga cikin ɗalibai wanda suke gaba da mu, wanda kafin mu mai sauka matakinsu na karatu ya fi namu, wanda kusan haddace ko haddar diwani na Shehu Ibrahim mayar da shi aka yi kusan kaman wajibi ga wasu ɗalibai a wannan ita makaranta ɗin. To wannan shine tsarin karatun da muka bi ta fuskar karatun allo. Sannan wannan tsarin da aka bi na a kwana 7, idan an karanta maka izu ɗaya za ka yi ta tilawar wannan izu ɗin, sai bayan kwana 7 ka ajiye, sannan ka sake ɗibowa a karanta maka wani. To ya taimake ni ƙwarin gasken gaske da na zo zan yi hadda, in gyara karatu, in yi hadda Ƙur'ani a ta ɓangaren da tajawidinsa. Akwai wani malami a nan garin, Malam Alasan Masu. Duk wanda ke zaune a garin Kaduna ya san Malam Alasan Masu da alaƙarsa da Ƙur'ani. Lokacin na zo yana shugaban makaranta, to mun yi alaƙa da shi kafin nan ta Ƙur'ani. Ta wannan hanyar muka bi muka gyara ainihin wato karatun Ƙur'anin mu sama da waccan hanyar a matakin ainihin wato farko ɗin. Sannan bayan wannan matakin mun ci gaba da neman karatu a gurin malamai. Karatun da muka yi a tsarin aji ba shi da yawa sosai, dan karatu ne da ba shi da yawa. Mun fi ba da muhimmanci wajen zaunawa gaban malamai mu yi karatu. So ina ganin adadin malaman da ne karatu a wajensu in zauna gaba da gaba na littafi suna da yawa ƙwarar gaske gaske. Haka zama na gaban malamai in yi karatu shine zan iya ce maka kaso 8 cikin karatun da ne a aji bai wuce kaso 2 ba cikin karatun da na ainihin wato yi. Wannan shine a taƙaice, Malam Muhammad.
Na'am Sheikh, muna maka godiya mai yawa da irin wanga zatuttuka da ka ba mu kuma da amfanin da kake amfani da mu. Sheikh, dangane da bayanin da kai muna ya kuma doko muna wani ɓangaren da ke cewa mutane ko kuwa labarin da muke samu cewa cikin malumman ka ko malumman tarika wannan.
Eh, akwai malaman da suka karantar da mu 'yan ɗariƙa ne a farkon al'amari, kamar yadda na ce maka, kuma har na kira sunan shi malamin da muka yi karatun allo a matakin farko, a sunansa Malam Sule Sayyadi. Na ce in dai ba kwanan nan ya rasu ba, mutumin garinmu ne asali, amma yanzu yana Kano ne haliyan da zama. Kuma insha Allah in Allah ya mayar da ni Kano ba da daɗewa ba, zan yi ƙoƙari, ko ba shi da rai to zan yi ƙoƙari tabbas kan sai na je na kai ziyara a wannan ainihin wato ita makaranta ɗin. Kusan za ka samu a baya mafi yawanci duk wanda ya karatu a za ka ga yana da alaƙa da wanda suka karantar da shi, ko dai suna da alaƙa da ɗariƙa, ko wanda suka karantar da wanda suka karantar da shi suna da alaƙa da abin da ya shafi ita wato ɗariƙa ɗin. Amma ka san dole ne, Malam Muhammad, sai muna yi ana auna abubuwa.
Saboda shi addinin musulunci dalili ake bi, ba mutane ake bi ba.
Na'am.
Yanzu misali, zan iya baka misali yanzu da abu guda biyu. Kaga yanzu akwai abu guda biyu yanzu, Malam Muhammad.
Na'am.
Zaka ga da wanda muka saba da su ta fuskar masu aƙidun Shi'a da su ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu.
Na'am.
Zaka ga duk suna ƙyamar ɗage wando. Haka ne?
Gaskiya.
To yanzu misali kaga yanzu wannan tafsirin na Shi'a ne. Ka gan shi.
Mai suna?
Al-Burhan. Al-Burhan sunan shi, ka gan shi, barin haka ana gani da kyau.
Na'am, ana ganin shi.
Masu saurare na ganin suna gani da kyau.
A zo da shi ta haka. Na'am.
Ta haka.
A'a, a'a. Yanda Yanda kar ka ko je da shi ta agu yayi, a zo gaba, a zo gaba yanzu.
Haka.
Aha.
An gan shi yanzu?
Al-Burhan.
Fi tafsirul Qur'an. To yanzu abin da zai baka mamaki, yayin da ya zamanto idan ka ɗage wando ana maka isjiri. Ka san yanzu wannan littafin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an, ka san yadda yake a tafsirin 'yan Shi'a?
Na'am.
To barin karanto maka kaji ƙarƙashin wasiya baka fatahir. Kuma yana fatar duk ɗan Shi'an da yake da littafin Al-Burhan fi tafsirul Qur'an ya je ya duba ya gani, zai ga yayin da suka kawo an Ali bin Ibrahim fi ma'anar aya cewa yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ko yuridu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, fal mudassir ya'ni shine al mutadassir bi thawbihi, mutumin da ililliba da tufafinsa. Qum fa andir, qala ya ce huwa qiyamuhu fi raja'a yunzuru fiha. Wannan ba shi ba ne abin da nake so in tafi a kansa. Me nake so in tafi a kansa shine wasiya baka fatahir, tufafinka ka tsarkake shi. Qala sai ya ce tathiruha, tsarkake tufafin shine tashmiruha, ai qassirha, ka taƙaita ta. Wa qala shi atuna, sai ce yan shi amma sun ce wato yatahharun shine yana suna tsarkake ta. Yanzu kaga abin da ke tafsirin yan Shi'a shine wasu ya baka fatahir, ka tsarkake tufafinka shine ka wato ka taƙaita tufafin, kakka bari ya wuce idan sahu yana jan ƙasa. Sannan suka sake kawowa an Abdullahi bin Sinan an Abi Abdullahi fi qaulillahi ta'ala wa siyabaka fatahir, qala ya ce fashammir, ka ɗage tufafin. Sannan suka kawo isnadi har zuwa ga Abi Abdullahi Jafaru Sadiq, ya ce inna aliyan kana indakum, ya ce Sayyidina Ali yana wajenku. Fa'ata banu diwan, sai ya je wajen wasu mutane ana ce musu bani diwan. Fashtara thalathata aswabin bi dinari, sai ya siye tufafi da dinari guda uku. Alqamisu, sai ya ce rigar da ya sa ilal fawqil ka'abi, sama da idan sawu. Wal izar ila nisfi saqi, sai ya sanya gyautansa bai wuce rabin ƙori ma. War rida min bayni yadayhi ila sadiyaihi wa min khalfihi ila ainihin wato aliyatihi. Thumma rafa'a yadahu ila sama'i, sannan sai ya daga hannunsa sama. Falam yazal yahmadullah ala ma kasahu hatta dakala manzilahu. Kaga sai aka nuna tufafin da Sayyidina Ali ya sa, rigar ga yanayin yadda take, bata wuce ainihin wato idan sawunsa ba, gyautan ma bai wuce rabin ƙori ba. Da Sayyidina Ali ya shiga gida bai gushe ba yana gode ma Allah akan abin da itifatar da shi na wannan tufafin. Sun maƙala, sannan sai suka ce Sayyidina Ali ya ce haza al-libasu alladhi yanbaghi lil muslimina an yalbasuhu, wannan shine tufafin da ya kamata musulmi su sanya. Qala Abu Abdullahi, sai suka ce Jafaru Sadiq ya ce wallahu ta'ala ya qulu walakin la yaqdirun an yalbasu hadha al-yawm, mutane ba sa iya sa wannan tufafin. Walau fa'alna laqalu majnun, inda ma mun san ka sa kayan mu daga rabin ƙori bai wuce idan sahu, abin da za su dinga ce mana wato mahaukata. Wala qalu mura'ida, sun ce mana riya muke yi. Wallahu ta'ala ya ƙulu, shi kuma Allah yana ta wasiyabaka shine fatahir, shine qala sai ya ce wasiyabaka irfa'aha, ka ɗaga ta, wala tajurraha, kada ka jata. Wa idza qama qa'imuna kana ala hadha libasi, abin da suka ce mahadima inda zai bayyana To tufafinsa ba zai wuce daga rabin ƙori zuwa idan sahu ba. Da Allah ka duba ka gani, da mutanenmu ‘yan ɗariƙu da ‘yan shi'a, wannan sunna ta ɗage wando sun yarda da ita ko yaƙarta suke yi?
Kamar yana min wani ɓangare yan tariku sun yarda da wannan.
Eh, a'a, yanzu ba. Ai kakkamanta, Malam Muhammad, an yi lokacin da a baya ba wanda ke amsa sunan ahlus sunna sai ɗan izala.
Gaskiya.
Daga baya ne suka dawo suka ce a'a, su ma sun yarda su ma ahlus sunnati wal jama'a ne.
Gaskiya.
Ka lura? To yanzu kaga wannan tafsirin shi'a ne. Akwai maganganun da suka kawo ƙarƙashin wannan cewa ma'anan wasu ya baka fatahir shine tufafin ka kakkabar ya wuce daga rabin ƙori zuwa idan sahu, shine abin da Allah yake nufi da wasu ya baka fatahir. To sannan yanzu idan muka tafi littafin shi wato Shehu Ibrahim Inyasi, ka gan shi nan, shi kuma firiya da tafsir. Ka gani? Firiya da tafsir. To bari ka ji shi kuma abin da ya faɗa ƙarƙashin wasu ya baka fatahir, abin da za ka ji ya faɗa ƙarƙashin wasu ya baka fatahir. Zai zo sai ya ce wasu ya baka fatahir shine anin najasati, daga najasa. Sai ya ce kanal arabu, larabawa sun kasance yutiluna zuyula wa yajurrunaha, suna tsawaita gezar tufafinsu kuma suna janta a ƙasa kuyala saboda taƙama. Wa kana al-mustafa arabiyyan, shi kuma annabin zaɓi balarabi ne. Fa amarahu Allah an yutahhira thiyabahu, sai Allah ya umarci annabi ya tsarkake tufafinsa. Fa qata'a, sai annabi yanke tufafinsa min nisfi saqihi, daga rabin ƙwauri. Sai ya ce fasara ahsana libasin, sai ya zamanto shine tufafin da yafi kowane tufafi. Hatta sara al-arabu, har sai da ya zamanto larabawa ya fa'aluna suna aikatawa kama fa'alan nabi sallallahu alaihi wasallama, kaman yadda annabi yake aikata haka. Wanda a cikin sharhi ƙarƙashin nan wasu ya baka faɗahin ya kawo wakila qassira wakila almurad bi siyab annas ay tsarira min annas, sai kawo hadisin hana jan tufafi ya wuce rabin sawu. So yanzu kaga wannan da 'yan shi'a da 'yan ɗariƙun abinda duk ke rubuce a cikin tafsiran malamansu shine ma'anan wasu ya baka fatahir, kakkasa tufafi ya wuce rabin, wato daga rabin ƙori ya wuce idan sahu yana jan ƙasa. So amma sai ka duba ka gani a baya wannan abin an yadda da shi ko ya ƙasa ake yi.
Gaskiya.
Za ka ga ya ƙasa.
She ana duban yan izala da wani siffa daban.
Kaga sai ana duban yan izala da wani siffa. Idan an tashi za a yi izgili sai a ce masu ɗagangun wanduna.
Gaskiya.
Bayan magana ɗagin wandon nan akwai shi a littafin Shehu Ibrahim Inyass, akwai a tafsirin shi a shine ma'anan wasu ya baka fatahir. Kuma wannan shine aikin a'imma na ahlul baiti. To malam mai ahalari da ya ce wala yuhillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya alama hukumar lahi. Bai halatta mutum ya aikata wani aiki ba sai ya san hukuncin Allah a ciki. Sai ya ce wa yas'alal ulama, ya tambayi malamai. Sai ya ce wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan ka tashi za ka yi koyi, kai koyi da sunnar Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallam. Kuma a kullum ina faɗa ina cewa Malam Muhammad, mutanenmu su gode ma Allah ahli sunna.
Na'am Sheikh.
Wato a sunna ne kaɗai ajandar tambaya take. Malam Ali, kaman baka sani ba muna program a Isha FM. Mu haɗu da kai a can. Ban sanar da kai ba, ina ganin ko baka ji sanarwa a farkon karatu. Ka gane Malam Muhammad?
Na'am Sheikh.
So yanzu ka ga maganan tambaya cewa idan baka gane abu ba kai tambaya. Ka san cewa a dukkan ɗawa'ifu na addini ahli sunna ne kaɗai wannan ke ajandar su.
To amma Sheikh, ka karanta littattafan Shi'a da kuma littattafan yan tarika kan wasiya baka fatakhir ko? Ba ma karanta mai sunna kuma ya faɗi ba.
Ai abin da yasa bana buƙatar in kawo maka na sunna, saboda wannan shine abin da yake ma'arufi a sunna.
Okay.
Wannan shine abin da yake sananne a sunna. Yanzu kaga akwai kabilar da aka fi sani da Fulani.
Na'am.
Shehu Usmanu dan Fodiyo ba Fulatani ne.
Duk wanda ya san Fulani ya san da ɗagaggun kaya ya san su. Da yawan mutane ba su sani ba tasirin karantarwar sunna da ta yi ga Fulani ta hanyar Shehu Usmanu. Wannan yasa sai suka mayar da sa tufafinsu rabin ƙori zuwa idan sahu kamar su gado ne ma a gurinsu da al'ada, ba ma sunna bace ta koyar da haka. So a nan ƙasar da duk wanda yake da wando rabin ƙori zaka ji ana ce ma wandon Fulani wannan sunansa kafi shanu tsada.
Na fahimci.
Ma'ana duk inda zaka ga Bafulatani da wuya ka ga wandonsa a ce maka wai yana jan ƙasa kuma Bafulatani ne, da wuya gaskiya. So yana cikin sunna guda biyu da mutanen Shehu Usmanu Fulani duk yadda al'amura suka zama zaka ga ba su sake su ba. Akwai sunnar ajiye gemu, sannan akwai sunnar ɗage wando. So abin da yake sananne ne wannan a sunna, shi yasa ban da buƙatar inka dan ba ahalus sunnan da yake inkarin cewa sa tufafi daga rabin ƙori kar ya wuce idan sawu hakan ba daidai ba ne, kowa ya yarda daidai ne. Shi yasa na kawo nan ɓangaren, sai na kawo nan ɓangaren. Sannan magana ta biyu da ne maka na ce mutanen mu ahalus sunna su gode ma Allah.
Fahimci.
A sunna kaɗai ne maganan tambayar dalili yake ajanda. Idan baka gane abu ba kai tambaya. Amma idan ka ɗauki waɗanda ba mu ba, su ɓangaren malamanmu na ɗariƙu da muka fara karatu a gurinsu, to akwai tambayar da ka baka gane abu ba kana yin tambaya, to matsala ne. Bari in duba littafin a Munyatul Murid in karanta maka abin da suka ce idan kaga shehinka yana aikata wani abu ko da zahirin abin haram ne, to daga ran da ka tambaya ka ce ma shehinka dan me, to shikenan fa an riga an samu matsala. So sanda malaman suke karantar da mu, muna yi muna auna wasu abubuwa da dalili. So daga baya gaskiya sai muka dinga fahimta cewa akwai abubuwa da dama an ɗora mutane a kansu babu dalili. Ka ko ga in kana so kai addini mutum ya ɗora ka babu dalili, ai dole ko ka sakan masa abin da ya ɗora ka a kan shi. Sannan yana ciki a idan ka ɗauka zaka ga abin da ya shafi cikin misalai da zaka iya halatto da su bayan babu dalili akan wasu ainihin wato abubuwa da za a ɗora mutane ainihin wato a kansu. Sannan kuma su malaman ɗariƙu ɗin wanda kullum ina faɗawa mutanenmu, na ce kaga mu ahlus sunna kowa ya san muna da saɓani da shi'a ta ɓangaren aƙida. To kada ka kuskura abin da ka san mutum bai faɗa ba ka ce ya faɗa don kai blackmailing ɗin shi, kai masa ƙarya.
Gaskiya.
So abin da su malaman ɗariƙun suka yi ta yi na yin ƙarya ga ɓangaren ‘yan izala, wato wanda su aka fi sani da ahlus sunna a nan ƙasar da, gaskiyar magana na cikin abin da ya taimaka wajen koro mabiyan zuwa ga su zo su saurari abin da su ahlus sunnan suke kai. Tunda misali akwai wani gari kwanaki da za a je za a yi wa'azi, wata ƙauye, wani ƙauye, wata local government ce, to sai aka shiga ƙauyukan sai aka faɗa musu, sai aka ce musu wasu mutane za su zo, aka ce wani gemun sama ya kawo cibiya, kuma kowa ya sa wandon ƙanin shi. Aka faɗi wasu siffofi, sannan aka ce ai hankali da su maƙiya annabi ne. Wannan kuma za ka ga kullum wannan yana cikin abin da suke faɗa a kanmu, suna cewa mu maƙiya manzon Allah ne. So mutane suka fito daga cikin ƙauyukansu suka zo. Na farko ka ce an ce mutum zai zo mai gemu har cibiya, to yana so ya ga yadda za a yi gemu ya kawo ɗan adam har cibiya. Ɗaya kenan. Sannan an ce sun sa wandon ƙannansu, yana so ya ga ya za a yi wani wando ne na ƙanan mutum da zai saka. Sannan an ce masa maƙiya annabi, to shi yana so ya gani da idon shi ya maƙiyin annabi yake, tunda shi dai a rayuwar shi bai taɓa ganin wannan ba, an ce maƙiyin annabi ne, sai aka ce masa to maƙiyin annabi zai zo. So mutanen nan da suka zo suka saurari wa'azi sai suka ga akasin abin da aka faɗa musu. Na farko an ce za su ga da gemu kowa ya kai cibiya, suka zo suka ga ba haka ba ne. Sannan na biyu, bayan sun ga ba haka ba ne, sai suka ga har aka tashi wa'azin cewa ake Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce, annabi ya ce, har aka gama. Sai suka koma da saƙo akasin abin da aka zo aka faɗa musu.
Da haka hata mutanen mu ahli sunna ina kira su ji tsoron Allah, ko kun saba da mutum a fahimta, kakkai masa ƙarya abin da ba aqidarsa ba ne, kakka ce aqidarsa ne, abin da bai faɗa ba kar ka ce ya faɗa, saboda kana ganin cewa wai ta wannan hanyar ne zaka samu nasara kai galaba a kansa. Kwanan nan na faɗa a karatu daga cikin karatuttuka a wasu gurare cewa ‘yan shi'a ne kaɗai suka yadda a addininsu ya halatta kai ƙarya ga abokin gabanka idan ƙaryar za ta sa ka je taƙiya. Ba taƙiya ake magana ba. Ita taƙiya shine in bayyana maka da baki na saɓanin abin da ke zuciyata, ba wannan ba. Kamar yadda kai Malam Muhammad muna tattaunawa yanzu da kai akan wani abu na addini, to a gurin 'yan shi'a ya halatta in maka ƙarya abin da baka faɗa ba in ce ka faɗa, in dai ƙaryar ce za ta sa in samu galaba a kanka.
Na'am.
A gurin su ya halatta.
Shek, in ka ce ya halalta, wato cikin littattafansu suka zana haka ko dai haikin su kenan?
Cikin littattafansu suka zana haka.
Masha Allah.
Yawa, yana nan cikin littafinsu Usulul Kafi.
Na'am.
Sannan da fatawoyin malamansu sun halatta cewa ya halatta yin haka in maka ƙarya. So yanzu idan ba sauri kake yi ba, da labarin duba shi wannan littafin in kawo maka hujja a cikin abin da na faɗa.
Insha Allah, jama'a kuna tare da mu kan Isha FM daidai da wanga lokaci, mu da Sheikh Musa Asad Sunna shine wanda ke ba mu bayani dangane da rayuwar dawa, rayuwar lamarin dawa da kuma
Lala ɗan dudduba mun nan gurin a hankali. Littafin Munyatul Murid yana gurin. Dudduba mun a hankali littafin Munyatul Murid. Yau ba ni shi wannan na gan shi.
na'am.
So kaga wannan littafin shine littafin Munyatul Murid. Ka gan shi?
Mai suna?
Sunansa Munyatul Murid.
Okay. Na yan
Ka gan littafin ƴan ɗariƙa ne.
Okay.
To yanzu bari in baka misali wanda cikin abin da suka karantar da mu muka ga cewa ya yi ci karo da shari'an da ba za mu iya karɓarsa ba, dole ne mu ajiye musu kayansu. Ka lura?
Na'am.
Lokacin da suka zo, idan bugun Hafsu ne irin wannan, ina da bugun gwanshin ma, cewa faslun fi adabil muridi ma a shaykhihi, fasalin da zai yi magana wajen ladabin muridi tare da shehinsa. To shine da suna kawowa cewa hiya kasiratun jiddan, suna da yawa, waqtasarna ala ba'dil muhimmati, mun takaito akan waɗanda suka fi muhimmanci. A azamuha an yi waqira al muridu shaykhahu, mafi girma shine muridi ya mutunta malamin sa, wa yu'azzimahu, ya girmama shi zahiran wa batinan, a ɓoye da bayyane, mu'taqidan annahu la yahsulu maqsuduhu illa la yadi ala yadihi, ka kudurta cewa abin da kake so ka samu ba zai tabbata ba sai ta hannun shehinka. Wa idza tashattata nazruhu ila shaykhin akar, idan ganin ka iwar watsu, ga wannan shehin, ga wancan, ga wancan, suka ce wato hurimahu min shaykhihi wan sadda alaihi alfaidu. To har ya zo inda yake cewa wa minha, yana daga cikin idan kana da cikakken ladabi ga shehinka, Allah ya atare da alaihi fi ma fa'alahu, duk abin da kaga shehi ya aikata, to kada ka kuskura kai wai shehi fito na fito, walau kana zahiruhu, ko da zahirin wannan abin haraman haraman. Wala yaqulu, ɗalibi ko muridi ba zai ce wa shehinsa ba lima fa'alta kaza. Yayin da kaga wani malami ya aikata wani abu baka gane ba, to ba fa zai yiwu ka tambaye shi shehin baka ce alga ta malam dalili kaza ya akai akai kaza.
Na'am.
Suka ce li anna man qala li shaykhihi lima la yuflihu abadan, domin in kaga malamin ka ya aikata wani abu kace akan maka Allah wannan abin ya akai aka yi shi, suka ce to ba za ka rabauta ba har abada. Abin da suka faɗa kenan. Kana ganewa?
Na'am.
To sai mu dawo mu gani cewa wanda aka aiko da addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, yayin da ya taɓa aikata wani abu da sahabbai ba su gane ba, sun tambayi annabi ko ba su tambaye shi ba. Sannan da suka tambayi annabi, annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa wanda Allah ya aiko ya ce to duk wanda ya tambaye shi wuta, annabi ya faɗa haka? A'a, annabi bai faɗa haka ba. Nan ba da nisa ba, kan mu tafi da nisa, Mu tafi littafin Riyadus Salihin na al-Imam an-Nawawi. Za mu ga cewa a babu sabari al-Imam an-Nawawi ya kawo hadisi lokacin da ‘yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ɗanta ba shi da lafiya. Abi Zaid Usama bin Zaid bin Harisa maula Rasulullahi wa hibbihi wa ibn habibihi wa ibn hibbihi radiyallahu anhuma yake faɗa, yake cewa arsalat bintun nabi, ‘yar annabi Muhammad ta aiko, ta ce inna bani qad tudira fa shahadna, ɗana fa alamar mutuwa ya halatto masa, ina so dan Allah ku taho. Fa arsala yuqri ussalama, sai annabi ya aika yana gaida ita. Wa yaqulu, yana ce mata inna lillahi ma akada, abin da Allah ya karɓa fa nashi ne, walahu ma a'ta, duk kuma abin da ya bayan nashi ne. Sai ya ce wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, kowane irin abu akwai date ɗin da Allah ya sa masa ba zai wuce ba. Sai annabi ya ce masa faltasbir wal tahtasib, a ce mata ta yi haƙuri ta nemi lada a gurin Allah. Fa arsalat ilaihi tuqsimu alaihi la ya'tiyannaha, ta sake dawowa ta aiko tana nema cewa dan Allah annabi ya taimake ta ya zo. Fa qama wa ma'ahu Sa'ad bin Ubada wa Mu'az bin Jabal wa Ubay bin Ka'ab wa Zaid bin Sabit wa rijalun radiyallahu anhu. Annabi ya miƙe ya ɗibi tawagar waɗannan mutanen aka tafi. Da ya ɗibi farafa'a ko farufi ila rasulillahi sabil, sai aka ɗauko annabi yaron. Fa aq'adahu fi hijrihi wa nafsuhu taqaqa, sai annabi ya ɗauko yaron ya ɗaura akan cinyarsa, alamar rai tana kai komo ga yaron. Da annabi ya ga halin da yaron yake ciki, fa fadat ainahu, sai idansa izubar da hawaye. Fa qala Sa'ad, sai Sa'ad ya ce ya rasulullahi ma haza? Sai ya ce ya rasulullahi me wannan? Saboda me yasa ya tambayi annabi ya ce ya rasulullahi me wannan? Saboda annabi ya karantar da su cewa kukan mutuwa babu kyau. To su kuma fahimtar da suka yi wa kukan mutuwa, hatta hawaye idan an maka mutuwa bai kamata a ce kana yi ma. Lokacin da ya ga annabi yana hawaye, bayan da ya ga yaron ransa tana kai komo, sai ya tambaye shi ya ce masa ya rasulullahi me haka, menene wannan? Annabi bai ce ka dai san ni Allah ya aiko ba, ni ne shugaban halittu, to tunda ka tambaye ni billahi lazi wuta. Sai annabi ya ce a'a, hadhihi rahmatun ja'alaha Allah ta'ala fi qulubi ibadihi. A wata riwayan annabi ya ce fi qulubi man sha'a min ibadihi wa inna ma yarhamu Allah min ibadihi ruhama, Allah yakan tausayawa masu tausayi ne. To kaga sai suka faɗa a nan gurin suka ce idan kaga shehinka ya aikata wani abu ko da zahirin abin haramun ne, to kakkace alaga ta malam dan me aka aikata kaza? Domin daga ran da ka ce wa shehi me yasa aka aikata abu kaza, suka ce to wuta. Suka ce saboda faqad tasduru min ash-shaykh suratun mazmuma fi zahir, kakan ga shehi ya aikata abu a surar abin a zahiri bai dace ba, amma wahiya mahmudatun fil batil, amma kuma a baɗini wannan abin ya dace. Kama waqa alal Khidr ma Musa alaihi salam, wa fi hadha al ma'ana qala ba'duhum, suka ce wai kaman yanda ya auku ga Khidir tare da Annabi Musa. A cikin wannan ne sashin su suka ce cewa wa kun indahu kalmaiti inda mughassilin yuqallibuhu ma sha huwa mutawi'u wala ta'tarif fi ma jahilta min amrihi alayhi fa inna al-i'tirad tanazu'u wa sallim lahu fi ma tarahu walau yakun ala ghayri mashru'in fa thamma mukhadi'u wa fi qissati al-Khidr al-karim kifayatun biqatl gulam wal kalim yudafi'u falamma abana subha al-layl sirrihi wa sullahu sam lil muha jiji qati'u. Sai suka kawo wannan baitin cewa wai idan ka zauna gaban shehi to ka zama kaman gawa gaban mai wanke ta, ya jujjuya ta duk inda ya ga dama. Kada ka kuskura ka bujuro da wani abu wanda kaga shehi ya aikata ko da zahirin wannan abin haramun ne. So kaga tsakani da Allah wayannan abubuwan dole ne sai muna kallon su ta fuskar dalili. Sannan yana cikin abin da wannan littafin ya faɗa cewa yana daga ciki Allah ya tazawwaja qattun mar'atar ra'a shaykhahu. Kada ka kuskura duk matar da kaga shehinka ya aura ko yana ne ya aure ta, Allah ya tazawwaja qattu mar'atun ra'a shaykhahu ma'ilan ila tazawwuj biha. Matar da kaga shehin ka yana so zai aura, to kai kada ka kuskura kai ma ka je ka ce kana son ta. Sannan wala ya tazawwaja qattu mar'atun talaqaha shaykhuhu aw mata anha. Idan kana muridi, duk matar da shehin ka ya saka ko ya mutu ya bari, kakka aure ta. Da labarin tambaye ka, wannan matsayin na idan wani ya saki mata ko ta mutu ba za a aure ta ba, wake da wannan matsayin cikin al'umma?
Rasul sallallahu alaihi wasallam.
To manzon Allah ne ke da wannan matsayin, dan Allah ya rufe ƙofa cewa wa ma kana lakum an tu'zu rasulullahi wala an tankihu azwajahu min ba'di abadan. Har abada wani bai isa ya auri matar manzon Allah ba. Amma sai gashi cikin littafin nan sun ce matar da kaga shehin ka yana so, kakka kuskura ka ce kana santa, kuma inda zai saki mata ko ya rabu da ita, to baka isa ba idan kana muridin shehi kai ka zo ka ce kana santa ko ka aure ta.
Wurin na ko tambaya guda wurin. Da aka ce al'ulama warasatul anbiya, wataƙila suna sai matsayin annabi, shi sa ba yin suna kamanta da kansu da annabi kenan.
A'a, to ai malam, da aka ce al'ulama'u warasatul anbiya'i, to ai mai gado bai yi daidai da wanda aka gada ma.
Gaskiya.
Kana ganewa?
Sosai.
Sannan akwai khususiya na annabawa wanda duk mutumin da ya zo ya haɗa kanshi da su ya ce yana da waɗannan abin, to wannan mutumin kafiri ne, ya yi ridda ya bar addinin musulunci. Kaga abu na farko akwai alwahayu.
Na'am.
Wahayi. Duk wanda ya miƙe yanzu cikin wannan al'umma ya ce ana masa wahayi, maƙaryaci ne. Abu na ɗaya kenan. Abu na biyu shine al'ismatu fi tahammuli wat tablighi wa min al-kaba'ir wat tabligh. Rashin yin kuskure wajen ɗaukar saƙon Allah da isar da shi wajen mutum ba zai aikata manya-manyan laifuffuka ba. Malamai sun yi ijma'i duk laifin da aka ce wannan kaba'ira ne, to babu wani annabi daga cikin annabawan Allah da zai aikata wannan laifin. Abu na uku cikin kususiyar annabawa, tanamu a'ayunuhum, idan su ne ke yin bacci, wala tanamu qulubuhum, zuciyarsu ba ta yin bacci. Sakamakon ni da kai, kuma babu wani malami da ya isa tun daga cikin sahabbai da za a ce yana da wannan khususiyar ta idan ya kwanta ya yi bacci, yadda wato idan annabawa ke bacci zuciyar ba ta bacci, shi ma haka wannan malamin yake. Akwai wannan malamin? Babu shi. Sannan abu na huɗu, yukhayyaruna inda al annabawa ana ba su zaɓi lokacin mutuwa, su mutu ko kar su mutu. Sannan abu na biyar, lam yuqbat nabiyyun qattun, ba wani annabi da ake karɓarsa kafin ya bar duniya hatta yara maq'adahu min aljanna, har sai an nuna masa inda zai zauna a aljanna. Abu na shida cikin abin da annabawa suka keɓanta da shi, la yuqbaruna, ba a yi musu kabari illa haisu ya mutu ne, sai inda suka mutu. Duk inda kaga Allah ya ɗauki ran wani annabi, to a nan Allah yake so a rufe shi. Sannan abu na bakwai, la ta'kul al-ardu ajsadahum, ƙasa ba ta cin jikinsu. Sannan abu na takwas, hum ahya'un fi quburihim yusallun, suna da rai a cikin kabarbarinsu, suna da dama su ci gaba da yin sallah. Sannan abu na takwas ko na tara wanda la yurasuna wa ma tarakuhu sadaqa, ba a gadan su, duk abin da suka mutu suka bari sadaka ne. Kaga sabanin malamai, tare da kasancewar su magada annabawa ne, akwai malamin da ya mutu shi kuma ba a gadan shi. Ana gadan malamai ko ba a yi?
Ana yi.
Ana yi. To tunda ana gadan malamai, shi yasa akwai yiwuwar in an mutu sai a auri matansu. Su kuma annabawa saboda ba a gadan su, matansu in sun rasu ba idda suke gamawa ba, a'a. Shi yasa kaga matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya rufe ƙofa ya ce bayan annabi wani bai isa ba ya auri matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To wannan shine, saboda haka al'ulama warasatul anbiya ana nufin sun gaji annabawa ta hanyar isar da saƙon Allah da karantarwa, amma ba ta kowace fuska ba. Wannan shine.
Ishaq, maganar ka na biyu kuma ka ce ba tambayan shehu dangane da abin da yake fadiwa, amma an yi wani lokaci maluman ahli sunna su yi karatu cewa akwai wani bawan Allah bayan an fito yaki, shi ya ce ma annabi i'dil, yi adalci, domin Raba kayan rabon yaki. Shi annabi ya ce mishi waila kaitonka. To a wurin ba annabi na masa sawa kuma yana fidda shi cikin wani hali, yana sa shi wani hali ba ne.
Shi wannan bawan idan ka lura wanda ake ce masa Zulkhuwaisira.
Na'am.
Ai tuhumar annabi yake yi da rashin adalci.
Okay, yanzu
saboda hadisin tuhumar annabi yake da rashin adalci.
Na'am.
Hadisin Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito shi cewa lamma kana yawma Hunaini, yayin da aka gama yaƙin Hunaini, ka san Allah ya ambaci Hunaini a Qur'ani a suratu ainihin wato Tauba. Allah madaukakin sarki ya ce wa yawma Hunaini. Nan wa yawma Hunainin da ma'anan uzkur yawma Hunainin, ka ambatan musu yawma Hunainin. Allah ya ce iz a'jabatkum kasratkum, lokacin da yawan ku ya ba ku mamaki. Sahabbai suna ganin yawan su da adadin su da tarin su na makami kaɗai ya isa sa su samu nasara. Allah sai ya ce falam tuguni ankum shay'an, sai ga yawan naku bai tsina na muku komai ba. Wadaqat alaikum al-ardu bima rahubat, ƙasa duk da faɗin da take da shi sai da taimako kunci, thumma wallaytum mudbirin, sannan kuka gudu a wajen yaƙi. Dan a ranar waɗanda ba su saba guduwa ba cikin sahabbai sai da suka gudu. Daga baya sai Allah ya ce summa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah ya saukar da natsuwarsa akan annabinsa wa alal mu'minina, ga kuma masu imani. Sai ya ce wa anzala junudan lam taraha wa azaba alladhina kafaru wa dhalika jazaa'ul kafirin. To yawma Hunainin ɗin nan da Allah ya faɗa a nan wajen, to shine Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa yake cewa a ranan Hunain manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fifita wasu nasan fil qismati, kaga a wajen rabo ne. Wani lokaci Malam Muhammad, yana da kyau duk mai karantar da mutane addini, mutane sun kewaye ka, akwai lokacin da na kusa da kai za a samu abu ka hana shi, ka ɗauka ka ba na nesa. Wannan ne zai sa ya dinga kai ka dinga gane cewa yana zaune da kai dan Allah ne ko yana zaune da kai dan ya samu wani abu ne. To da aka zo fa'aqal al-Aqra bin Habis mi'atan min al-ibli, annabi ya ba al-Aqra bin Habis raqumi 100 aka bashi. Wa a'ta Uyayna bin Hisn misla zalika, wannan ma aka ɗauki raƙumi 100 aka bashi. Wa a'ta nasan min ashrafil arabi, annabi ya dubi mutane masu daraja cikin Larabawa, wa asadahum yawma idin fil qisma, ya fifita su a wajen ganima, wajen rabo, yabawa ne yabawa ne. Faqala rajulun, sai shi wannan mutum ya ce wallahi inna hadhihi al-qisma, na rantsi da Allah wannan rabon ma udila fiha, ba a adalci ba. Ka duba ka gani, manzon Allah ya faɗa a wasu hadisan ya ce ni mai rabawa ne, mai bayarwa ne, amma Allah ne mai rabon. Kana ganewa?
Na'am.
To shi ba tambayar annabi yake ba, tuhuma yake, kuma tuhumar sa ƙarara. Kallon annabi ya ce inna hadhihi alqisma, wannan rabon da aka yi ma udila fiha, ba a yi adalci ba, kuma wa ma urida fiha wajhullahi, wannan rabon ba dan Allah aka yi ba. Ka lura?
Na'am.
To duk wannan ya faɗa annabi wannan faɗar wannan annabin faɗar wannan ridda ne, fita daga addinin musulunci ne. To shine sanda ya faɗi wannan maganar sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi la ukbiranna rasulullahi, na rantse da Allah wannan magana da ka faɗa sai na je na faɗa wa annabi. Fa ataituhu, sai na zo na faɗa wa annabi, fa akbartuhu, sai na bashi labari biman qala, da abin da mutumin nan ya faɗa. Fa tagayyara wajuhu hatta kana kasirfi, fuskar annabi da ta tashi canjawa saboda damuwa sai da ta koma kaman jini. Sun maƙala, sannan sai manzon Allah ya ce fa man ya adil idan lam ya'dil Allah wa rasuluhu, waye zai yi adalci idan Allah da annabi ba su yi adalci ba? Sun maƙala, sannan sai ya ce yarhamullahu Musa, Allah ka ji kan ɗan uwana annabi Musa. Sai ya ce kada uziya bi akthara min hadha fa sabara, an cuciyar da shi da abin da yafi wannan sai ya haƙuri. Yace fa qultu la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha hadisan. Wannan shine abin da ya faru a cikin wannan hadisin. Dan haka wancan abin daban, wannan matsalar wa daban. Idan ka bi Qur'ani ga yas'alunaka nan, sahabbai ba su gane addini ba, suna tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi Wa sallama. Wanda hatta karatuttukan da muka fara yi kwanan nan, abin da muke cewa malaman farko, ce muke su fito su gyara. Wayannan abubuwan sun ci karo da addini. Abin da suka ce ba a yi karatu ba ne, ba mu gane abin da ake nufi ba. Su kuma da suka karatu suka gane sun ki fitowa har yanzu suwa mutane bayani. Wannan shine, Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh. Yana min kaman lokacin mu ya kai domin ba mu so mu riƙa ka da yawa cikin ko su Allah. Jama'a, kuna tare da mu kan Isha FM daidai da wanga lokaci, muna tare da Sheikh Musa Asad Sunna wanda ke ba mu amfani mai yawa. Sheikh, gabanin mu bar ka wuce, akwai tambayoyi masu yawa, amma insha Allah za mu
Bismillah, a'a, ita tambayan kawai, ita tambayoyin.
Sheikh, lamarin sunna da wa khasatan yan tarika su ne waɗanda suka shahara da jama'an suke da yawa. To amma shi ka gan kaman yan tarika da wuya ka ji suna kafurta yan sunna ko yan izala. Amma sauƙi ne ka samu lafazin kafurtawa wurin yan izala cewa yan tarika kafirinci suke yin, kafirinci suka aikata, kafirinci ne, kafirinci ne. Shin wannan wato afwan sha wato
Awa komin.
Wato dawon sunna kan yake saye kan kafurtawa kan nam sha, kana ji na?
Ina ji, ina ji.
Na'am, shin dawon nan daidai ne yadda ake tafiye da shi?
Abin da ya shafi matsala ta kafirci, Malam Muhammad, ta kasu gida biyu.
Na'am sha.
Akwai alkufur bil wasfi, sannan akwai kuma alkufur bil ta'yin. Shi alkufur bil wasfi shine in ce aiki kaza kafirci ne, ko abin da su wane suka yi kaza, su wane sun yi kaza, wannan abin kafirci ne. Yana da bambanci in kira sunan wani ɗan ɗariƙa in ayyana shi in ce wane kafiri ne. Yana da bambanci. So idan an samu wani da sunan ahli sunna ya kira wani ɗan ɗariƙa ya ayyana sunansa ya ce kafiri ne, da wannan kuskure ne. Domin ba a kiran sunan mutum a kafirta shi ko da aikin da ya na kafirci ne, sai in sharaɗi ya cika babu mani'u. Ka gane, Malam Muhammad? Sai in sharaɗi ya cika babu mani'u. Sannan kuma a babun takfir ɗin nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya jarrabi al'umma da abu biyu. Kakkamanta muna da khawarij. Su khawarij kafirta mutane suke ba akan ƙa'ida ba. Sannan muna da murji'a, kishiyar kuma khawarij. Su murji'a, yayin da aka samu wa'yancan suka yi zafi, duk aikin da ka yi a musulunci ka saba wa Allah sai ce kai kafiri ne. To su kuma sai suka kishiyanci wa'yannan, sai suka ce idan ka shigo musulunci kana da iko ma ka ce imanin ka daidai yake da imanin mala'ika Jibril da annabawa. Sun ce kamar yadda idan kafiri zai yi aikin da'a Allah ba zai karɓa ba ko? To haka suka ce in kana da imani duk aikin da za ka yi na sabo ba zai cutar da kai ba. To sai ya zamanto yanzu dole mu kaucewa ta farkin murji'a da suke ganin duk abin da ka yi a musulunci na taɓargaza a bakka a matsayin musulmi. Dole kuma mu kaucewa tafarkin khawarij da su duk motsin da mutum ya yi, mun ce za mu fara karatu ƙarfe 8:30 misali ko 9, ba a fara ba sai 9:30. To a wajen khawarij an saba alƙawari, tunda an saba alƙawari da ni da kai don mun zama kafarai. Ka lura? To kaga wannan musulunci ba zai karɓe shi ba. Sannan kuma akwai aikin da ba yadda za a yi wanda ya yi su ka ce wannan aikin musulunci ne, wanda muna da misalan irin wa'annan daban-daban da yawa wanda zan iya baka, wanda wataƙila wasu saututtukan za ka iya ji cikin taɓargazar da ake yi da sunan abin da ya shafi kafirci. Sannan kuma Malam Muhammad, a littattafanmu na fiƙihu akwai babin ridda. Ridda. Akwai babin ridda.
Waye yake yin ridda? Arne ne ke yin ridda ko musulmi?
Musulmi.
Kaga musulmi ne ke yin ridda. Ya fitar wani aiki za ka yi kana musulmi sai ya fitar da kai daga musulunci. So idan an samu wani da sunan ahalis sunna ne shi, a gane bambancin cewa abu kaza aikata shi kafirci ne da kuma abu kaza cewa wane kafiri ne.
Gaskiya.
Yanzu hatta wanda a Kano ya ce zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kaga maganar da ya faɗa kafirci ne, aikin kafirci ne, amma shi a kira sunansa a ce maka kafiri sai an masa iqamatul hujja, sai an zaunar da shi, me yasa ka faɗa haka?
Haka.
Idan sharaɗi ya cika babu manu, ta yi ba mamaki ya faɗi wannan magana sanda ya faɗe ta ya sha wani abu, ta yi ba mamaki ya faɗe ta ƙwaƙwalwar ta samu matsala ko bai sha wani abu ba a sani ba, ta yi ba mamaki ƙasar gumin baƙin jahili ne. Duka wannan yana daga cikin a'azar ɗin da malamai suke kallo. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata a ce an lura da shi, an yi la'akari da shi. Akwai fa aikace-aikacen da ake ko su in mutum yayi yanzu suna yadda cewa ba musulunci ba ne, fita daga addinin musulunci. Yanzu wanda ya zagi annabi a Kano, mutum sai ya zagi annabi kuma sai a tambaye ka saboda yana la ilaha illallah, sai ka ce duk da haka wannan aikin da ya musulunci ne. Kaga musulunci ba zai karɓi wannan ba. So akwai aikace-aikace da ƴan uwanmu ƴan ɗariƙu suke yi. Wannan aikin in aka ɗauke shi aka ɗora shi a mizani na shari'a, to gaskiyar magana matsala ne, ridda ne, fita daga addinin musulunci ne. Amma ba ma ayyana wani mutum mu ce wannan aikin da kai wana kai kayi ridda, sai in sharaɗi ya cika babu mani'u sannan ake faɗar wannan. Saboda haka babi na takfiri, kar a ɗauki hanya ta khawarij, sannan kar a ɗauki hanya ta murji'a. Wanda duk Allah da annabi suka kafarta shi to dole ya tabbata a matsayin kafiri. Wanda Allah da annabi ba su kafarta shi ba ya shiga musulunci da yaƙini, dole a bar shi a matsayin musulmi har lokacin da aka samu yaƙinin da ya cire shi daga addinin musulunci. Wannan shine a taƙaice.
Na'am Sheikh, gabanin in je tambaya na biyu, muna da caller zai maybe yana da tambaya insha Allah.
Eh, ba komai.
Caller, ya hankuri, a sunanka kuma na ke kira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni ne sunana Al-Ilmu Zinatul Fata.
Allahu akbar.
Ina kira daga Maiduguri.
Al-ilmu zinatul fata.
Allahu akbar. Malam Ahmad, Sheikh Malam Ahmad Muhammad kenan.
Ina gaida haka kuwa dan uwa Malam Ahmad Muhammad Ahmad. Haka ne, ina kira dan uwa, ina gaida dan uwa Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah, ina masa gaisuwa, ina jinjina masa.
Allah. To ina amsawa ɗan uwa, Allah ya saka maka da alheri. A ban gushe ba ina ganin juhud ɗin da kake yi gaskiya wajen difa'i ga sunna, kuma wannan gaskiyar magana ya faranta min rai ƙwaran gasken gaske, ta yadda wanda duk ke bibiyan kafofin yaɗa labarai, ta yadda idan da ana ganin cewa kamar mu kaɗai ne muke yin abin, yanzu ta tabbata cewa muna da waɗanda za su taimaka mana akan wannan ainihin wato aiki ɗin. Allah ya saka da alheri.
Amin dan uwa, amin ya rabbal alamin. Abun da nake son dan sokaci kai kaɗan shine wannan tambayan da ya yi na cewa yan tarika sun fi yawa, amma kuma su da kyar za ka samu suna kafirtar da wani, amma kuma Ahlus sunna wal jama'a suna yawan sake kalmar kafirci, wanda yanzu don waya bayan kuma ga amsan da ka bayar ya fita fili, alhamdulillah, amsa ce gamsashe, duk wanda zai je ya ji gaskiya wannan gurin. Sannan kuma muna da dawabit na tafsir, mu da muna da dawabit na tafsir kafin mu ce wani kafiri ne, kamar yadda malam ya faɗa, muna da ka'idodin da za mu bi. Babu sanda Ahlus sunna wal jama'a zai kafirta wani face Qur'ani ya riga shi ko kuma hadisi ya riga shi. Duk wanda ya wuce gaban aya, gaban hadisi, baya daga cikin Ahlus sunna wal jama'a.
Na'am.
Sannan na biyu kuma Ahlus sunna shi baya da haƙuri, da zaran ya ga kafirci yana saukaci. To su kuma yan tarika tafiyan ma kanta ya gino. To ba kaga babu yadda za a yi shin da ya san illolin da suka tattaru ƙarƙashin tarika ya kalla ya kafirta wannan matsala da ke tafiya a kai.
Na'am.
Shine dalilin da ya sa kake jin ana yawan sake kalmar kafirci ka siffantawa a janibin Ahlus Sunna wal Jama'a.
Na'am.
Daga ƙarshe kuma da ina kara gaisuwa, ina kara jinjina muku, ina kara godewa Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna, jazakallahu khairal jaza wa ja'ala maswaka al-firdaus al-ala.
Amin, amin, amin. Sannan kuma abin da baka gane baka abin nan ba, baka ka san su ma suna da maganan cewa mallam ya duk mutumin da ya zage mu, mu yan ɗariƙa, in dai bai tuba ba to sai ya mata kafiri.
Na'am, za mu doki.
In dai kana zagin yan ɗariƙa baka tuba to zaka mata kafiri. Kana ganewa? So akwai maganganun da yake su ma sun faɗa lawazim ɗin kaman yana da alaƙa da fitar da wanda bai yarda da wannan abin ba daga addinin musulunci ne, wanda insha Allah da lokaci ya bayar da mun buga misalai, amma dai a buɗe layi yadda kai ƙoƙarin ka tsayar da karatun, muna da ƙaranci nan zuwa minti 30 insha Allah.
Ba damuwa, za mu doki kwala na biyu. Kwala, yan kuriya sunan kan da ke kira.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Barka da warhaka. Kuna magana da Alhassan Mai Shago daga ƙaramar hukumar Kwami Local Government da ke jihar Gombe.
Alhassan.
To malam.
Na Malam Alhassan. Sheikh na jinka.
To malam, na farko dai mun ji faɗakarwa kuma mun yi godiya, sai ina da ɗan tambaya guda biyu.
Na'am.
To Allah ya sa na sani.
Kamar shi wannan littafin da malam ya ce an rubuta. Shin cewa dukkan malaman ɗariƙa sun yarda da littafin kuma suna aiki da shi? Ko kuma akwai waɗanda ba su yarda da littafin ba kuma ba sa aiki da shi? Sannan kamar mu mabiyanta, mu abin da muka sani shine mu je makaranta a koya mana karatun Ƙur'ani da hadisai, don wasu littattafa ma gaskiya kusan ba karantar su muke ba, saboda muna so mu gyara alwala, tsarki, ya za mu yi mu yi ibada. To amma kamar irin waɗannan littattafa na irin wanda wasu malamai suka rubuta, shin malami guda ɗaya ne ya zauna shi ɗaya ya rubuta, ko kuma manyan malaman ne suka yadda suka haɗu waje ɗaya suka rubuta? Sannan in suka rubuta duka sun aminta da wannan dokokin da wanda ya rubuta ɗin, ko kuma wasu sun yadda wasu ba su yadda ba? Kamar gaskiya mu irinmu a yanzu da ilimi yawaita
Kola, irin kusuwa.
A'a.
yaɗa labaru ta ko'ina.
Kola, irin kusuwa.
Na'am, mukan saurara. A gaskiya kusan mu ba za mu yadda wai a ce malami ka zauna a gabansa kamar gawa, duk abin da ya yi a ce wai kai wannan ba. Ai ko sallah ne idan wajen zama ne.
Kola, kola, Malam Hassan. Malam Hassan.
Na'am.
Da kace
Ya ci gaba, bari ɗauko wani littafi ne.
to ba damuwa. Kace irin kusuwa.
A misali kamar mu misali matasa kuma mabiya ɗariƙan.
Okay.
Kaga dai a yanzu gaskiya ko sallah yadda muka sani ana yin asuba raka'a biyu, idan ka zo ka ce raka'a uku, ai ba za mu yadda mu bi ka ba.
Na'am. Gaskiya.
Ko ba haka ba? To gaskiya kusan a yanzu yadda ilimi suka ɗan yawaita ta ko'ina ana saurara, gaskiya ba wani ko a ce wani shehi da yake wata ɗariƙa ko wata abu a ce wai zai mana wani umarni ya saɓa wa littafi na Alƙur'ani da hadisi kuma mu bi shi akan wannan tsarin.
Gaskiya.
Gaskiya a yanzu kusan ina ga babu. Sai dai waɗancan sun yi rubuce-rubucen su a da, a yanzu in abu ya bayyana gaskiya lokaci ya ƙure musu, mu mun riga mun waye da irin waɗannan, alhamdulillah. Ina wa malam kuma fatan alkhairi da fatan kuma.
Shi yasa dangane da littafin da kake tambaya batun shi, wato ka karanta shi ka gan kaman bai da fa'ida cikin tarika.
Na'am. Eh, shi ne daman kamar tambayan da na yi wa malam ɗin.
Na'am.
Wannan littafin su malamanmu na ɗariƙan gaba ɗaya sun yarda da shi ne akan cewa lalle wannan littafin wanda ya rubuta ya rubuta abu daidai, har matarsa in ya rasu ba wanda zai aura, ko kuma in yana neman aure ba wani wanda zai nema, ko kuma akwai waɗanda suka yadda akwai waɗanda ba su yadda ba? To shi ne tambayan da na yi wa malam.
Ba damuwa. Malam zai baka bayani insha Allah. Idan ya baka bayani abin da ke cikin zaka yi ka kuma kira insha Allah.
To yanzu a ɗan uwa da ya kira ya tambaya, abin da dama kullum muke ce masu ‘yan uwanmu ‘yan ɗariƙu, lokaci ya yi Su dawo maganan duk abin da ya saba wa Qur'ani da sunnar manzon Allah, kowa ya kawo musu shi, su watsi da shi.
Allah saka ina yi wa malam fatan.
Yanzu Malam Muhammad, Malam Muhammad.
Na'am, Sheikh.
Kaga wannan littafin sunansa As-Su'alu wal Jawabu fi Iktisari Ahkam Tariqatul Fudla At-Tijaniyya Al-Ahmadiyya Al-Muhammadiyya Al-Ibrahimiyya. Wanda ya rubuta wannan littafin sunansa Mudi Salga. To yanzu a cikin wannan littafin na shi Malam Mudi Salga, tun daga farkonsa har ƙarshensa sharuɗa ne da suka shafi ɗariƙar Tijjaniya, wanda waɗannan sharuɗan ma anzalallahu biha min sultan. Na daga ciki a wannan shafi na 13 da suka kawo babun fil alfazil wazifa, babin da ke magana a cikin lafuzan ita wazifa. Sai ce waza'iful wurdi salasun satura rabi'uha jawharatun hiya al-ura astaghfirullah ala sigatihi ila 30 tamamu addihi thumma salatul Bakari 50 wa sammihi al-fatih ya akhina thalithuha tahliluna bi addihi kama mada fi wurdina bi haddihi. A cikin wannan ne sai suka kawo cewa jawharatul kamalis na ta ashara. Jauhara idan ka karanta ta 12, sai suka ce lakin na khussat bi amrin sayyura, an keɓance ta da wani al'amari da sannu zaka gani. Sai suka ce taharatu turabi, ita wannan jauhara tun tsarkin turɓaya la yakfiha, ba zai wadatar da ita ba. Yanzu kana iya karanta Qur'ani da taimama ko baka iya yi?
Kana iya.
Kana iya yin sallah da taimama ko baka iya yi?
Kana iya.
To ina malaman ɗariƙa suka samo cewa jauhara ba za a karanta ta ba dole sai da alwala? Sun ce labudda bil ma'i liqari'iha, dole labudda, babu makawa ga wanda zai karanta jauhara sai yayi alwala. Li'annaha ma qur'at nata ashara, domin jauhara ba za ka karanta ta ba so 12 illa nabiyullahi fika qad hadar, duk inda kake annabi sai ya halatta gurin. Ka lura?
Na'am.
To wannan abin shine maka ce ba daidai ba ne, ya saɓawa shari'a. Kuma in za su iya kare abin, ai ga muga abin nan suna iya kare shi. Saboda haka na ji daɗin magana da ɗan uwa ya ce idan abu ya saɓa wa Ƙur'ani da hadisi a yi watsi da shi. Abu na biyu, maganan nan da yake faɗa yake cewa duk malamai ne suka yadda. Idan baka yadda da abu ba kana malami, yayin da ɓanna take bayyana, a Malam Muhammad, shiru ya kamata kai ko inkari ya kamata kai?
Inkari.
Kaga inkari ya kamata a ce kayi.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala da yana magana a suratul Ma'ida, yana magana akan abin da ya shafi Yahudawa. Ai malaman yake zargi, yake cewa dan me yasa malaman su ba za su dinga ainihin wato hana su ba. Allah madaukakin sarki cewa fatara kasiran minhum, zaka ga da yawa daga cikin su suna gaugawa wajen aikata zunubi da saɓan Allah. Yace wa tara kasiran minhum yusari'una fil ismi wal udwan, zaka ga da yawa suna gaugawa cikin su mabiyan wajen aikata zunubi da saɓan Allah, wa aklihim suhud, da cin haram. Sai Allah ya ce labisa ma kanu yaf'alun, tur da abin da suke aikatawa. Da Allah ya tashi ba masu aikata laifin ya dira kansu ba, kan malaman ya hau, sai ce laula yanhahumar rabbaniyuna wal ahbaru. Me yasa malaman cikin su da masu bautar cikin su ba su hana su ba an qaulihimul ism, akan maganar su ta zunubi, wa akalihim suhud, da cin haram da suke? Dan me malaman su ba za su hana su ba? Yanzu cikin misali yanzu da zan baka, Malam Muhammad, mu ɗauki maganan kiɗa. Da labarin tambaye ka, a maganan kiɗa da waƙa da tashiya, abu ne wanda yake ya shahara a cikin harkar ɗariƙar Tijjaniya yanzu da harkar ɗariƙu, ko bai shahara ba?
Ya shahara.
Ya shahara ko? To amma abin da zai baka mamaki, idan kana karanta littattafansu kamar shi wannan littafin Munyatul Murid ɗin nan, ka san cewa abin da ke ciki cewa alaƙar ibada da kaɗe-kaɗe da raye-raye ibada ce ta shedan, ibada ce ta kafarai.
To abin da muke cewa, tunda yana rubuce a littafin ku, bari misali in baka, kaga wannan shafin shi a cikin Munyatul Murid da aka kawo, sai aka ce naqal al-Qurtubi an Sayyid Abubakar at-Tartushi rahimahullahu annahu su'ila an qaumin, an tambaye shi akan wasu mutane yajtami'una fi makanin, za su haɗu a wani guri. Wannan fa da nake karanto maka a littafin ƴan ɗariƙa yake, littafin Munyatul Murid. Amma yanzu ƙalubalen da nake wa malaman ɗariƙu kaf, idan sun isa su tashi su yaƙi matsalan kiɗa da waƙa da rawa, su gani me zai rage a cikin ɗariƙunsu. Da aka tambaye shi, fa yaqra'una min alqur'ani thumma yunshidu lahum ash-shi'r, a karanta qur'ani sannan su a rera musu waƙa, fa yarqusuna wa yatrubuna thumma yudrabu lahum ba'da zalika bid-dufi wash-shababat. Sannan bayan an gama karatun qur'ani, an rera, an waƙe-waƙe, an taka rawa, an buga dindufa da garaya, sai aka tambaye shi halil huduru ma'ahum halalun am haramun, irin gurin nan da za a zo a irin wannan haɗuwan ana yin wannan, halal ne ko haram? Faƙala, sai ya ce mazhabu sufiya, wannan mazhaba ce ta sufaye, anna hadhihi batalatun, wannan batala ne, wa jahalatun wa dalalatun, sannan kuma jahilci ne, sannan bata ne. Wannan fa yana cikin littafinsa ba. Sai suka ce wamal islamu, ai ba wani abu ba ne musulunci illa kitabullahi wa sunnatu rasulihi, face littafin Allah da sunnar Manzon Allah. Amma raqs wa tawajidu, amma rawa da rangaji da sunan addini, fa awwalu man ahdathahu ashabus Samiri, farkon wanda suka fara kirkiro shi mutanen Samiri, lamma takadul ijla, yayin da suka riki dan baraki suka bauta min. Sai suka ce fa hadhihi alhalatu hiya halatu ubadul ijli, wannan hali ne na ba su bautar dan maraki. Wa inna ma kana annabi sallallahu alaihi wasallama ma'a ashabihi fi julusihim, shi annabi ya kasance a wajen zamansa tare da sahabbai, ka anna ala ru'usihim tiyar, idan suka zauna kai ka ce tsuntsu zai iya sauka a kansu, ma'al waqari was sakina, tare da natsuwa ta gangar jiki da natsuwa ta zuciya. Sai suka ce fayan bagi, ya kamata ne liwulatul amri, ga shugabanni, wa fuqaha'il Islami, da malaman musulunci, an yamna'uhum min al-huduri fil masajidi, su hana su yin wannan a inda kake ake wannan ma. Ya kamata shugabanni su hana ne a halattar wannan wajen a masallaci, wa gairaha, da wani wannan. Wala yahillu li ahadin yu'minu billahi wal yawmil akhir an yahdura ma'ahum wala yu'ayyinuhum ala batilihim. Bai halatta ga mutumin da ya imani da Allah da ranar lahira ba ya halarci guraren da ake wannan ko ya taimaka musu akan ɓannarsu. Sai suka ce wannan fa shine mazhabu Shafi'i wa Abu Hanifa wa Abi Hanifa wa Malik wa Ahmad bin Hanbali rahimahullah. Kana ganewa? To yanzu ƙalubalen da ke ciki, yanzu kaga ɗaya daga cikin littattafan Tijaniya an ce kiɗa da waƙa da rawa ɗaya ne daga cikin abin da yake da alaƙa da asali bauta ce ta masu bautar ɗan maraƙi. Amma shi wannan ɗan uwa ɗin da yake magana yanzu, ya duba ya gani me alaƙar harkar Tijjaniya da waƙa da kaɗe-kaɗe. Wannan fadar bege fa, akwai waƙar da yayi wa annabi babu kiɗa a ciki. Fadar begen nan fa sai da ta kai waƙoƙin da yayi wa annabi. Akwai waƙa sallallahu alaihi wasallama, waƙar da yayi ya ce in kana sauraron waƙar duk inda kake annabi sai ya zo gurin. So abin da muke ce musu, maganan cewa wai su malaman ɗariƙun tun da shi mabiyi ne, ba wanda ya taɓa musanya littafin Munyatul Murid ya ce ba littafin ɗariƙa ba ne, sun yadda. Kamar yadda Yaƙutatul Farida aka yadda cewa littafin ɗariƙa ne, kamar yadda aka yadda wannan as-su'al wal jawab na Malam Mudi Salga littafin ɗariƙa ne. Sannan kuma sun kawo abubuwan da duk duniya a cikin 'yan ɗariƙun ma 'yan ɗariƙar Tijjaniya ce kaɗai take da wannan falalar, banda ita ba wata ɗariƙa da take da wannan falalar. To shine muke tambayar su ina dalili. Ina dalili.
Shek, gabanin ka ci gaba ba, wanga shi tambayan shi ya ci mana lokaci sosai, amma muna da callers da yawa, ga wani na sai kan kamar minti 10 Eh, bari mu doki kuma wani insha Allah.
To bismillah.
Yan kuri kola, ya sunanka kuma na ke kira?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Wa alaikum assalam.
Sunana Yusuf Adam Yusuf, ina kira daga Lagos Agege.
Na'am.
To Malam Yusufa, muna maka barka da zuwa.
Yusuf.
Ina malam fatan alkhairi da mai hosting.
Na'am Sheikh, muna maka fata alkhairi.
Yawwa, tambaya na shine so nike malam ya mana fassaran ayan da ke cikin Surat Tauba, a ɗan yi mana bayani kaɗan. Duk da cewa lokaci ya tafi.
Wacce daga ciki?
Inda Allah yake cewa la ta'taziru kad kafartum ba'da imanikum.
Na gane.
Na'am.
A cikin Suratul Tauba ko?
Eh.
To ita wannan aya ɗin na la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum, wato akwai abin da ake ce masa as-siyaqu da as-sibaqu da al-lihaqu. Dole sai an yi la'akari menene izo kafin aya da bayan aya, shi ke sa a iya fahimtar ainihin wato tsakiyan aya da farkonta da kuma ƙarshenta. Wanda insha Allah yanzu ɗan uwa zan maka bayani, kar ka damu. Wannan aya da Allah Maɗaukakin sarki yana magana akan munafukai ne, cewa ya halifuna billahi lakum, ku da kuka je yaƙin Tabuka, su da suka ƙi zuwa, idan kuka dawo za su zo suna muku rantsuwa da Allah, suna kawo uzurin ƙarya. Me yasa za su dinga muku rantsuwa? Allah sai ya ce li yurdukum, dan ku yadda, dan su yadda da ku. Bayan ku sun manta cewa wallahu wa rasuluhu, Allah da manzon Allah su ne a haƙƙo an yarduhu, su suka fi cancanta su nemi yadda su in Kano mu'minina, idan da a ce mutanen nan suna da imani. Sai Allah ya ce alam ya alamu, wa'annan mutanen ba su san cewa ba annahu man yuhadidillaha wa rasulahu, duk mutumin da isabawa Allah da manzon Allah irin wannan wanda suka yi, fa inna lahu nara jahannam, to yana da wutar jahannama khalidan fiha, sai ya dawwama a cikin ta. Zalika alkhizyu azim, wannan shine kaskanci wanda yake babba. Sai Allah ya ce ya hadarul munafiquna, munafikai kullun suna cikin taka tsantsan, suna jin tsoro an tunazzala alaihim suratun tunabbi'uhum, a saukar da surar da za ta tona asiri a kansu, tana ba da labarin bima fi qulubihim, a cikin abin da ke zuciyarsu. Tunda shi annabi rasulun nabi asrarul munafiqi fadihun, kamar yadda Alfazazi ya faɗa, manzo ne wanda abin da zuciyar ɗan adam ta ɓoye, in Allah ya ga dama sai ya sanar da shi, a ce ga abin da wane yake nufi. Sai Allah ya ce qul istahzi'u, ku ci gaba da yin izgili in kun koma gefe kuna ganin ba wanda ya san abin da kuke, inna Allaha mukhrijum ma tahzarun, abin da kuke gudu na tonan asiri Allah sai ya fito da shi. Sai Allah ya ce wala in sa'altahum, wallahi sanda suka koma gefe suna izgili ga addini, da zaka tambaye su me yasa kuke yin wannan, la yaqulun, za su ce maka inna ma kunna naqudu wa nal'abu, ai sanda muke faɗan wa'annan abubuwan wasa muke yi, ba da gaske muke yi ma. Allah sai ya ce kulka ce musu abillahi, yanzu Allah ɗin ne wa ayatihi da kuma ayoyinsa wa rasulihi da manzansa kuntum tastahzi'una, su za ku dinga wa isgiri ku ce wasa kuke yi. Sai Allah ya ce to la ta'tadiru, wallahi in matsala ta shafi Allah da annabi da ayoyin Allah babu wani uzuri, kad kafartum ba da imanikum, kun riga kun kafarta bayan kuna da imani. Shi yasa Allah ya ce inna afu an ta'ifatin minkum, idan mun yafe wata jama'a a cikin ku saboda za su dawo su tuba, za mu karɓi tuban su. Nu'adhibu ta'ifatin minkum bi annahum kanu mujrimin, wallahi sai mun azabtar da wata jama'a a cikin ku dan akan munafincin za su mutu ba za su dawo su gyara ma, saboda suna da laifi manya manya. Ci gaban ayar sai Allah ya ce al munafiquna wal munafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiquna. Wannan shine wato ayar, abin da ke gaba da abin da ke bayan ayar.
Na'am Sheikh, bari mu ji menene mahallin shal maganin da ya kawo. Sheikh, muna jin ka. Kola.
Na'am.
Muna jin ka, menene nassin da kake neman cikin wanga ayan da aka maka fassara?
Eh, dangane da maganar ridda kenan, in na fahimta in mutum yi wani aiki kenan tabbas Qur'ani ya nuna wasu sun yi wa annabi isgilanci sun kafirta kenan, har daga nan zuwa ranar kiyoma akwai aiki ko maganganun da mutum zai yi kenan ya yi ridda kenan ya bar musulunci kenan.
Wannan da gaske haka yake.
Ba.
Kana jin ko?
Eh.
Wannan da gaskiya haka yake. Kaga magana suka faɗa suka ce wasa suke yi. Allah ya ce yanzu Allah da annabi da ayan Allah kuke wa isgiri, to wala ba za mu karɓi uzurinku ba, kun kafarta bayan da kuna da imani. Kuma idan ka sake tafiya cikin suratul Tauba din, zaka ga akwai inda Allah madaukakin sarki ya ƙara faɗa akan su wa'annan mutanen, yake cewa su wa'annan mutanen da ya faɗi wannan hukuncin a kansu, bayan ya faɗi matsayinsu da kuma a hukuncin da zai riga ya zartan musu a nan duniya da makamantansu, to akwai inda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa yake cewa wato sai ya halifuna billahi lakum idan qalatum ilaihim litu'ridu anhum fa a'ridu anhum innahum rijsun wa ma'awahum jahannamu jaza'an bima kanu yaksibuna. Har inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim. Kaga suna rantsuwa da Allah akan abin da suka ainihin wato faɗa. Allah ya ce wallahi sun faɗi kalma ta kafirci bayan da kuma suna ainihin wato musulmi. Wanda wannan a nan gurin ƙarara Allah subhanahu wata'ala ya fito da shi, yake cewa ya halifuna billahi ma qalu, suna rantsuwa da Allah akan abin da suka faɗa. Wa laqad qalu kalimatal kufri, Allah ya ce sun faɗi kalma ta kafirci bayan da wa'annan mutanen sun musulunta. Da haka wannan ƙarara Allah Maɗaukakin sarki ya fito da shi. To kaga maganan wani ya zo ya ce a'a a ƙyale mutum, duk maganar da ko da maganar ta tabbata cewa kafirci ne, a ƙyale shi a musulunci saboda kawai yana la ilaha illallah. To ai kaga kenan wa'annan mutanen da Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahum Allah wa rasuluhu min fadli fa in yatubu yaku khairan lahum wa in yatawallaw yu'adhibuhum Allah adaban aliman fid dunya wal akhirah wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasib. Haka Allah ya faɗa a kansu cewa kalman kafirci suka faɗa bayan da sun riga sun shiga musulunci. Wannan shine domin waɗannan munafukai ne, akwai sunayensu a littattafan tafsiri wanda suka yi ƙoƙarin su kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shine wa hammu bima lam yanalu. Allah ta'ala ya sa mu dace.
Amin shek. Muna da kola kuma guda mun doki guda uku, shin bar ka je ka futa insha Allah. Shek, muka ji da ni da kai nan na da tambayoyi, amma insha Allah za mu takaita. Insha Allah Allah ya baka wani uzuri kuma wani lokaci kuma ce mu ci gaba.
A insha Allah, ai wannan guri a Isha FM muna wa mutane wato abin nan na cewa lallai a da izinin Allah za mu dinga zuwa yanzu akai-akai muna yin program a wannan guri da izinin Allah. Insha Allah za mu saka ranaku da lokuta wanda zai zamanto dukkan ranakun da lokutan mutane zai zamanto akwai tsayayyen karatu da za mu dinga zuwa da topic irin wannan ana discussion insha Allah.
Na'am Sheikh. Kola yankuri, ya sunanka kuma na ya kira yankuri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Sunana Abdulrazzaq Sani daga nan ƙasar Ghana, Accra, Nima.
Na Malam Abdulrazak, muna maka fata alkhairi, Sheikh muna jinka.
To, na farko dai ina yi ma babban malami fatan alkhairi, Allah ya tsare shi, ya tsare mutuncinsa, ƙara masa Kuma ƙara masa ilimi mai yawa mai albarka wanda zai amfana da shi, ya amfana da 'yan uwa musulmi baki ɗaya.
Amin. To amin amin dan uwa.
Tambaya na shine nan dangane ga shi tashiya da waƙa da sauransu da 'yan ɗariƙar Tijjaniya suke yi da kundin bala wurin zikiri da sauransu, wai shi wannan abubuwan da suke yi ya shafi yana daga cikin littattafansu ne ko dai abubuwa ne wanda suka kirkiro suka kawo? Shine tambaya na insha Allah.
Yana to
Malam mama, ka gane kundin bala?
Na?
Ka gane kundin bala?
Ya gane.
Eh?
Yawa.
Malam Muhammad, ka gane kundin bala?
Eh, na gane.
Irin kamar somasol ake cewa ko kaga mutum ya yi wuntsula gudi-gudi.
Haka.
To wallahi malam, wannan yana nuna maka cewa abu ne da ake yin sa ba tsararre daga wajen Allah ko annabi ba. Shi yasa abin ya zama haka da sunan addini.
Shi yasa muke kiransu cewa su bar abin da ya zo haka ba tsararre daga wajen Allah da Annabi ba da sunan addini, su dawo ma abin da yake tsararre. Abin da Allah ya ce a Qur'ani, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Shi zikiri in dai wanda Allah ya karantar da Annabi ne cewa al'umma ta, zaka ga idan kana yin shi natsuwa kake samu. Yanzu Malam Muhammad, idan zaka kwanta bacci kai zikirin da Annabi ya ce kai ka kwanta ta dama, zaka ga daɗin baccin da kake samu yana bambanta da wanda in zai kwanta bayan wannan zikirin, saboda wannan zikiri ne da ya saba da shari'a. Sannan zaka ga kai yanzu da kake ƙasashen Turai a zaune, da ni da nake Najeriya, da dukkan kowane musulmi a duniya, zaka ga saboda ya dace da wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, zaka ga wannan zikirin ya dace da ni, ya dace da kai. In zan kwanta zan iya, in zaka kwanta zaka iya yin wannan zikirin, ba matsala. Amma wannan da ba Annabi ba ne ya kawo shi, shi yasa zaka ga wasu mutane ya dace da su, bai dace da wasu mutane ba. Saboda haka wannan shine, Allah ya sa mu dace.
Amin. Sheikh, za mu doki, muna gode ma kwala, za mu doki na biyu.
To masha Allah, na gode, Allah ya saka.
To, za mu doki kwala na biyu, Sheikh. So mu za mu doki.
Kai ba ka ce kana naka tambayoyin ba?
Eh, na wata tambaya, Sheikh. Shine, to bari mu ta tambaya shine, kai karatu game da littafin Shiya wanda ya zama Burhanu fi tafsirin Qur'an da kuma ya ake kiransa, da kuma wanda kai na Sheikh Ibrahim fi Riyadul Tafsir Qur'an ko?
Inyas.
To, wanga ya gwada cewa akwai wannan tafsirin nan ya yi daidai da tafsirin yan sunna, inda na fahimce ka.
Ya yi daidai da abin da malaman sunna suka tafi na fassara cewa siyabaka fatahhir.
Na'am.
Shine siyab ɗin ko dai ma'ana biyu, zuciyarka ka tsarkake ta idan abu na baɗini ake nufi. Sannan tufafinka kakka bar shi ya sa ya wuce idan sahu yana jan ƙasa, shine tsarkake tufafi. Idan namiji ya bar tufafinsa yana jan ƙasa, to babu tatahiri siyab nan tattare da shi. Wannan shine, Allah ya sa mu dace. Sai me kuma?
Wannan ya gwada muna cewa shin ku da su duka kuna ra'ayi ɗaya kenan, amma mun samu wani karatun ku kuna gwada kamar karatun sunna daban, karatun shiya daban.
A eh
Sa'ilin
ai dama abin da muke nufi a aglab, a mafi yawancin abubuwa, idan abu ya zan cikin a kaso 100 ne, inda kuka dace da mutum 10 ne, amma inda kuka saba ya kai 90, to shi wannan 90, wannan 10% ɗin ba a itibari da shi. Bari zan baka misali yanzu. A cikin abin da kake karantawa a Ƙur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala da yana maganan halittar ɗan adam, sai da ya rantsuwa tukunna ya ce wattini wa zaitu, na rantse da attinu da kuma azzaitun, wanda ka san har sura akwai a Ƙur'ani sunanta suratul tin.
Na'am. Na'am.
Haka ne ko ba haka ba ne?
Na'am, shi.
To tare da cewa malamai sun yi saɓani me ake nufi da attinu ɗin nan, ba maganan nake so in kawo ba. Wattinu wazzaitun, Allah ya rantse da attinu da kuma azzaitun wa tur sinin, sannan ya rantse da garin Makka shine wa hadal baladil amin. Sai ya ce laqad khalaqana al-insana, man halitta dan adam, fi ahsani taqwim, cikin sifa mafi kyau. Haka ne?
Na'am.
Shine ahsani ta akmali ta'dilin wa ahsani suratin. Yanzu da Allah idan an tambaye ka Malam Muhammad, aka ce maka duk mutanen duniya kyawawa ne, me zaka ce?
Na'am. Duk mutanen duniya mi?
Kyawawa ne?
A
Yanzu na tabbatar a kowace ko kuɗi za a haɗa ka da ita a ce ka aure ta, ba za ka aure ta ba.
sosai.
Saboda me?
Saboda dalili na.
Saboda bata ma ba. Haka ne?
Sosai.
Shi kuma abin da Allah ya ce ya halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa. Haka ne?
Gaskiya.
To yanzu nan gurin abin da za mu ɗauka Allah ya ƙarya? A'a. Maganar da Allah ya faɗa ya ce ya halicci ɗan adam cikin mafi kyawun sifa, shi ne abin da ya fi yawa. Wannan ba shi ke nuna cewa ba za ka samu ɗaiɗaiku ba wanda suka samu tawaya a wata halittarsu. Ka fahimta? So kaga ba za a ce Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ƙarya ma.
Sosai, sosai.
Wannan maganan ta Ni'matullahi Aljazairi da ya ce ba za mu haɗu da ahli sunna akan Allah ɗaya ba ko annabi ɗaya. Tana nan mafi yawancin abin da Shi'a suke kai ya saba ma ahli sunna. Amma kana samun ɗaiɗaikun matsaloli wanda ba su da a wani gurin sun yi daidai da ainihin wato ahli sunna. Allah ya sa mu dace.
Amin. Kola, salamu alaikum, ya sunanka kuma na ke kira?
Amin wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdulaziz ne daga ƙasar Cote d'Ivoire.
Malam Abdulaziz, Malam na jin ka, muna ma fata alkhairi.
To ina maka fatan alkhairi, ina ma malam fatan alkhairi.
To ina amsa Malam Abdulaziz.
Ina maka fatan alkhairi malam. Na jima ana bibiyar ka, ban taɓa samun dama na yin magana ba sai yau. Ina maka fatan alkhairi, na kira ne kawai in yi fatan alkhairi malam.
Allah. To muna godiya Malam Abdulaziz, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alheri.
Malam.
Amin summa amin, amin ya rabbi malam, a tashi lafiya.
Amin, muna
To muna godiya.
Kola na biyu ko na muna jin ka Sheikh, salamu alaikum, ya sunanka?
Kana tare da Abubakar Talha.
Malam Abubakar Tara Talha.
Eh.
Na'am Sheikh, Sheikh na jin ka.
Sheikh Asadus Sunna wa Tadmir Biɗa wa Shi'a. Ina ma fata alkhairi.
Amin ya rabbi.
Ina wannan ɗalibu wannan ɗalibin ɗalibai ne.
Okay.
Kalmakallah.
Tuwailibu ɗalibin ne. Ɗan ƙaramin ɗalibin.
Malam, na daɗe ina bibiyan ka malam. Malam, kai tsohon masoyi na ne malam. Malam, ina Ina roƙon Allah ya gafarta maka malam.
Allahu akbar.
Allah ya tsare ma mutuncin ka malam. Jazakumullahu.
Amin, na gode, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka da alheri.
Allah ya kiyaye ka. Za mu doki kolan ga kuma insha Allah ishe so mu duba mu bar malam ya je ya futa cikin ikon su Allah mu gani. Malam, wallahi in ba mu bar ka je ka futa ba, call za su dame mu nan insha Allah.
A'a, a yanzu abinda zaka ce wa masu saurare, muna musu albishir insha Allah su bari za mu ware rana da lokacin da za mu zo a dinga yin program wanda karanci kowane zama insha Allah ba zai gaza awa 2 ba, wanda za mu yi karatu a buɗe layi a kira akan abubuwan da muka, kuma abin zai zama to tabbatacce is continue, haka muke sa ran abin zai ci gaba in Allah ya yarda.
Insha Allah. To kola, yan kuriya, sunanka kuma na ke kira?
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Ina magana da Muhammad Rabi Ibn Hassan daga ƙasar Nijar da
Malam Muhammad, Sheikh na jinka, muna ma fata alkhairi.
Saƙon jinjina ne da gaisuwa zuwa ga malam Sadu Sunna kan irin ƙoƙarin da suke zubawa.
To ina amsawa dan uwa, Allah su
Muna jin su daga nan ƙasar Nijar. Ana bibiya abubuwan da suke yi, fatan mu Allah madaukakin sarki ya masa jagoranci a ciki, ya dora su akan daidai, sa kuma a dalilin su mutane su fahimci hanya ta gaskiya.
Amin, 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 amin dan uwa.
Ina guri ga malam Asadus Sunna.
Na'am.
A ce ɓangaren Shi'a ya riƙe mana wuta wannan ɓangaren sosai. Dan Allah ya ba shi kudiri sosai sai da zai iya ya kasu ba ma shakkunsa ta wannan ɓangaren, Allah ya ba sa daɗi akan yadda yake.
Amin, amin dan uwa.
Nan kuma muna fatan shi al'ilmu zinatul fata.
Malam.
Duk wanda za su ƙagi ƙarya su jingina ma Ibn Taymiyyah dan su huce haushin wani abin da aka faɗa wanda tabbata akwai shi a cikin littafansu. Shi ya riƙe mana wannan ɓangaren. Ni kuma a matsayina na ƙaramin ɗalibin ilimi dai za mu yi kokowa in ya so mu fahimci juna da sauran 'yan Tijjaniya cikin ababen da suka rubuta suka wallafa ya zama su ne maraja nasu malami.
Ina ganin kamar ina magana dan uwa Sheikh Malam Sani Ibn Hazm ne ko?
Na'am.
Eh, lalle Ibn Hazm ne daga ƙasar.
Allahu akbar. To Sheikh Malam Muhammad Sani, Allah ta'ala ya saka maka da alheri, kuma gaskiya na ji daɗi wanda kuma insha Allah akwai program ɗin da idan za mu yi shi a nan kamar haka da ni da Malam Muhammad ɗin Ya kamata wani zuwan ya zamanto ka zo in zo mu haɗu ne a nan wajen a yi shi haka da izinin Allah don a dinga samun ta'awun da juna.
Muna fata Allah ba mu lokaci.
Amin, insha Allah, da izinin Allah ai da za mu zo mu ba da gudunmawa a nan ɗin insha Allah.
Insha Allah.
Ya yi kyau mana, Allah taimake mu gaba ɗaya.
Amin.
To amin, amin, amin. Na gode, Allah ya saka da alheri.
Amin, barakallahu fikum wa jazakumullahu.
Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum wa fataha Allahu alaikum wa saddada khutakum wa shakara Allahu sa'ayakum dan uwa.
Na'am, assalamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Kana tare da mu kan Isha FM kuma Sheikh na jin ka kan sai yan kuriya sunanka.
Ewa, sunana Mustapha Salisu Yusuf Sarkin Gabar.
Malam Mustapha, kana da minti ɗaya.
Saudi Arabia ne. Ina yi wa malam fatan alkhairi kuma mun ji daɗi da Allah ya ba shi iko ya zo gidan rediyon nan mai tarin albarka Kibla Isha FM.
Na'am.
Malam, muna maka fatan alkhairi. Ashek Musa Yusuf Asadus Sunnah.
To ina amsawa dan uwa.
Kuma muna jin daɗin malaminmu ne kuma muna jin daɗin shirye-shiryensa kuma wallahi muna jin daɗi da Allah ya kawo ka gidan wannan FM mai tarin albarka. Muna fatan kuma za a in ka samun lokaci ana zuwa ana ba da gudunmawa kamar yadda ka saba yi a gurare da yawa.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ina muku fatan alkhairi.
Muna gode.
Muna amsawa dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Malam to.
Amin, amin, na gode sosai.
Na muna maka fata alkhairi. Sheikh, za mu ɗauki last caller shi so mu dasa aya.
To bismillah.
Alo.
Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh, salamu alaikum. Oh, yana min ya faɗi, za mu ɗauki next caller.
So insha Allah ina ganin idan ba mushkila Malam Muhammad, before kafin mu tashi ranar Saturday mai zuwa irin wannan ya kamata mu
na zuwa, bari mu doke shi so mu dasa aya insha Allah.
Eh, dama ina so ne ka sanar da mutane ranar Saturday din ma akwai wani program din in dai ba wai kun sa ba ne. Kamar daga 9:30 na Najeriya in ba ku da muskila. So kawai za mu duba mai zai zama topic ɗin tattaunawa ne. Amma a saka ranar Saturday ɗin insha Allah akwai program za mu zo mu.
Insha Allah. To caller, muna jin ka, ina min ke ni caller na ƙarshe. Insha Allah, Shek na jin ka, ya sunan ka?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam.
Na'am, sunana Harun Abdullahi daga ƙasar Kamaru.
Malam Harun, muna jin ka daga kasan Kamarun, Shek na jin ka.
Na'am, ina wa Malam Muhammad, ina wa fata alheri da babban malamin mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah.
Mu kuma muna maka fata alheri.
Ina amsawa dan uwa, Allah ya saka da alheri.
Allahumma amin. Muna jinjina babban malamin mu kuma muna jin daɗin bayanan da yake, muna bibiyan shi kullum insha Allah. Ta shafin shi ta ko ta ina muna bibiyan malam.
Insha Allah. Muna maka godiya, baka da tambaya ko?
A ban da tambaya, sai dai Game da wasu masu cewa malamanmu malaman Ahlus sunna suna kafirta yan uwan mu wancan Tijaniya, sai kuma ni abin da nake gani ba haka ba ne.
Jinjinawa. To shi kenan.
Dan ba a taba samun malamin mu guda ɗaya wanda ya ayyana sunan cikin ɗaya cikin su ya ce kafiri ne, amma su kuma ana samu.
In an samu wani yayi haka, gaskiya kuskure yayi, koda da sunan sunna ne. So su kuma su gane bambanci tsakanin aiki kaza kafirci ne da kuma ayyana sunan wani a ce kafirci ne, wannan suna da bambanci. So da haka in Allah ya da za mu iya ƙoƙarin mu wajen yi wa kowane ɓangare adalci. Banna koda da sunan sunna wani ya zo yi ta, in Allah ya da ba za mu ba shi kariya ba. Za mu tabbatar wa da duniya cewa wannan abun banna ne, ba daidai ba ne, kuskure ne, ya saba ma ka'ida.
To in an fahimci addini haka, wanda ya a cikin mu ba daidai ba mu tabbatar wa da duniya ba daidai ba, wanda ya a cikin su ba daidai ba su tabbatar wa da duniya ba daidai ba, to za a zauna lafiya.
Gaskiya ne malam.
To, Sheikh, jama'a kuna jin mu kan Isha FM ciki ku so Allah.
Haka ne gaskiya.
Yan kuri kai maganan ka na ƙarshe, shi so Sheikh ya je ya futa mu dasa aya. Menene maganan ka na ƙarshe?
Na'am. Shi ne abin da nake son fara nace, amma su an taba samun a cikin su wanda ya fito ya ce Malam Albani da Malam Jafar da Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya ce suna cikin wutan jahannama. Kaga wannan, kaga an samu wanda ya ayyana sunansu. Mu kuma ni iya bibiyan da na yi wa malaman mu ban taba samun malamin da ya ce ya ayyana sunan malaman su ya ce yana cikin wutan jahannama.
Eh, ai abin da za su ce maka in ka kawo wannan, za su ce maka watakila wanda ya wannan ba malami ba ne. Za su ce maka ko ɗan tasha ne ko ɗan iska ne ko kaza, haka za su ce maka. Ka lura? To amma dai ala ayyi halin dai kowa ya yi wannan, ai wannan maganan cewa na ɗan wuta ne a kira suna, wannan abu ai an sha faɗarsa. Ba su ɗaya ba, ba su ba. Wannan muna da wayannan abubuwan suna nan, a wasu ma sai sun ɗora ƙur'ani sun yi rantsuwa a kai sannan sai su tura wani wuta. Duk wannan ya sha faruwa. So kaga
Sosai sosai ma malam.
wannan ba shi ba ne abin da ake itibari da shi. Su ma an kai magana za su ce ai ba malamai ba ne a cikin su. To amma kuma tunda ba malamai ba ne ya kamata su faɗi mauƙifin su akan masu yin irin wannan. Saboda haka muna akkada wa duniya cewa lallai abin da muka yarda da shi a cikin ɗariƙun nan akwai kurakuran da ya kamata su tashi su gyara. Amma wanda ya shiga musulunci da yaƙini ba a cire shi daga musulunci sai da yaƙini.
Gaskiya ne malam.
Sannan mu mawƙifin mu yanzu ba ma kallon 'yan kowace ɗariƙa a matsayin kafirai, amma mun yarda cewa akwai abubuwan da ke tafiya cikin aƙidan kurakurai ne, ba daidai ba ne, kuma ya kamata su duba girman Allah su dawo su gyara waɗannan abubuwan.
Sai dalili. Haka ne malam. Shi ne adalci.
Wannan shine kiran da muke musu da fatan alheri da muke musu.
To, nan kola za mu bari ka insha Allah mu dasa aya.
Gaskiya ne, haka ne, masha Allah.
Muna gode maka da kira.
Masha Allah.
Allah ya maka albarka.
Na gode, na gode sosai Malam Muhammad.
Allah ya sa mu tsira ta. Na'am Sheikh. Allah ya sa mu tsira tare. Jama'a kuna tare da mu kan Isha FM. Daidai da wanga lokaci muna tare da Sheikh Musa Asadus Sunnah wanda ke ba mu wanga fatawa ko kuwa yake muna wanga nasiha. Jama'a mun dasa aya da kira domin lokacin da ba mu dokan wata kira kuma insha Allah. Jama'a ku saurara mu kan mu na Facebook da kuma na YouTube. Kamar yadda muka ce mu da Sheikh za mu kawo shirye-shiryenmu kowane sati ƙarfe 9:30 na agogon Najeriya. Agogon Ghana ƙarfe 8:30 kenan. Insha Allah za ku bibiyan mu, za mu samu amfani tare. Muna fata mu da malam duka mu yi tsira tare. Sheikh, gabanin mu barka wuce, menene maganarka na ƙarshe da zaka bari mu insha Allah?
To maganar da nake yi na ƙarshe, abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha, ku ji tsoron Allah, wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin, kowace rai ta duba ta ga me take gabatarwa da kanta dan gobe alkiyama. Yau ake yin aiki, gobe kiyama ba a yin aiki, sakamako ake karɓa. Kowa ya kamata ya duba ya gani me yake yi dan ya gina ma kansa lahira. Ran da ka bar duniya kai baka gina lahirar ba, bayan baka ba za ka ci wani ya maka ginin ba. Da haka ina kira zuwa ga musulmi, kowa ya yi ƙoƙari sanda Allah ya ara masa dama ta rayuwa ya gina lahirarsa da kansa. Kar sai ka rayu shekara 60 70 ka tafi kuma kana jiran bayan baka wani zai gina maka lahirarka. Wannan ba zai taɓa yiwa ba. Wannan shine kiran da nake zuwa ga al'ummar musulmi. Allah kuma ya sa mu dace. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Jama'a muna yi ma Sheikh godiya. Kamar yadda na ce kuna tare da mu kan Isha FM. Wanga Isha FM za mu ta kawo Sheikh kowane ranar Saturday, shine ranar Asabar. Insha Allah inda wani uzuri bai zo ya kama Sheikh ba ko dai bai kama matsalar network ba, za mu kawo mu yi amfani da shi ƙarfe 9 na agogon Najeriya, ƙarfe 8 na agogon Ghana. Insha Allah Sheikh zai zo ya ta ba mu amfani mai yawa Kamar yadda muka tattauna, insha Allah. Kuna tare da muka Isha FM, muna muku godiya, muna muku fata alkhairi. Suna na Muhammad Ibrahim, a nan za mu ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.